Suratu Saba kuma sura ce wadda take makkiya, kuma ita ce sura ta 34 a cikin jerin surorin Alkur'ani mai girma, kuma tana kunshe da ayoyi imma 54 ko da biyar ko da shida, kamar da ake iya samun saɓani na ƙididdigar ayoyi a wajen malaman qira'at. To wannan ita ce suratu Saba, kuma galibin abin da take karantarwa dai shine hakikanin tauhidi, ɗayanta Allah, tare da kawo kissa na annabawa ko al'ummatai da suka wuce baya dan ya kasance mutum ya sami izina. To Allah ya taimake mu wajen fahimtar ma'anoninta. Ya Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa lahul hamdu fil akhirah wa huwal hakimul khabir. Ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas samai wa ma ya'ruju fiha wa huwa ar-rahimul ghafur.
Bayan bismillahir rahmanir rahim Allah ce alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah. Ma'ana babu wanda yake cancantar yabo a cikin sammai ko cikin ƙasa sama da Allah ta'ala. Allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ard, wanda shine ke mallakar abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai. Wa lahu alhamdu fil akhirah, kuma shine ke cancantar yabo a gidan lahira irin yadda ya cancanci yabo a nan gidan duniya. Wa huwa al-hakim al-khabir, kuma Allah shine al-hakim, wato mai hikima cikin al'amuransa, sannan al-khabir mai ba da labari ga mutane dangane abin da suke aiwatarwa. Ya alamu ma yaliju fil ardi, yana cikin mulkin Allah da kamalarsa da cika kudurarsa, shi yana sanin abin da yake shiga cikin ƙasa, duk abin da ya shiga cikin ƙasa, ruwa da ya sauka daga sama ya shiga cikin ƙasa, irin shuka da aka shigar cikin ƙasa, ko duk wani abin da aka binne Allah ya san da shi. Wa ma yakhruju minha, da abin da yake fitowa daga cikin ƙasa din, imma wanda za a tono shi ko wanda zai fito da kansa kamar ciyawa da tsirrai, duk Allah ya san da su. Wa ma yakhruju minha kenan, wa ma yanzilu minas sama, kuma Allah ya san me ke sauka daga sama, abin da ke sauka daga sama kamar ruwan sama din, kamar hazo wani lokacin yana zubar da gari daga sama, kamar kankara wani lokaci da take sauka daga sama, da sauran waɗansu al'amurra masu sauka, duk Allah ya san su. Wa ma ya'ruju fiha, da abin da yake shiga cikin ƙasa din, a cikin sama din. Abin da yake shiga cikin sama shine ayyukan bayi wanda suke tashi su yi sama har a buɗe musu ƙofa su shiga idan na mummune ne, ko a rufe musu ƙofa a hana su shiga idan ba na mummune ba ne, duk Allah ya san da wannan. Wannan na nuna gamewar ilimin Allah game da al'amurra boyayyu da al'amurra na zahiri, al'amuran da muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Wa huwa ar-rahim al-ghafur, shi Allah shine ar-rahim mai jin kai, sannan kuma al-ghafur mai gafara ga wanda bayansa. Sai ce
وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم.
Ubangiji ce wa qala allazina kafaru, waɗanda suka kafirta suka ce la ta'tina sa'a, da dai kiyama ba za ta zo mana ba. Haka kafiran Makka suka sha wannan alwashin. Sai Allah ce kul, ka ce da su wa rabbi, ina rantsuwa da ubangiji na, la ta'tiyannakum bala, wato ka ce da su bala, kiyama za ta zo, wa rabbi, ina rantsuwa da ubangiji na, la ta'tiyannakum, wallahi sai ta zo muku. Shi ubangijin da nake rantsuwa da shi alimul ghaib, shine masanin abin da ke faki. La ya'zubu anhu mithqal zarratin fis samawati wala fil ardi. La ya'zubu anhu, ba abin da ke fakuwa gare shi, mithqal zarratin, ko da gurgudan ƙwayar zarra ne, fis samawati cikin samai, wala fil ardi, ko da cikin kasa, wala asgharu min zalik, ko da abin da yake kasa da haka wajen girma, wala akbar, ko da abin da yake mafi haka wajen girma, Duk ba sa fakuwa ga Allah. Babu wani abu mai girma ko ƙarami illa fi kitabin mubin, face bayanin sa yana cikin littafin mabayyani, shine Lauhul Mahfuz. Wannan na nuna gamewar ilimin Ubangiji. Wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da Allah ya ce manzon Allah ya yi rantsuwa kan kiyama za ta zo. Ayar farko ita ce cikin suratu Yunus, wa yastanbi'unaka haqqun hu qul i wa rabbi innahu lahaq wa ma antum bimujizin. Wai suna tambayar ka labari, a haqqun hu, kiyamar nan ku gaske ce? Ashe tashin kiyamar haka ku ne abin yake gaske ne? Allah ce kul, ka ce i haka ne, da gaske ne. Wa rabbi, ina rantsuwa da Ubangiji, innahu lahaq, lalle gaske ne tashin kiyama. Wa ma antum bimujizin, ku ba za ku ya tsere wa Ubangiji ba. Sai nan gurin wa qala allazina kafaru la ta'tina as-sa'a qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum. Sai kuma can za'ama allazina kafaru an lan yub'asu qul bala wa rabbi la tub'athunna thumma la tunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala allahi yasir. Wannan duk Allah na rantsuwa kan cewa sai ya tashi kiyama. Menene ya kai na yin rantsuwa? Ai Ubangiji al'amarin sa za a rada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, amma dan isar da hujja, dan yanke wa dan adam hanzari, shi yasa Allah ke cewa annabi yayin rantsuwa bisa ga cewa kiyama za ta tsaya. Sai ce liyaji kuma su ne suke da arziki mai girma daga wurin Ubangiji, shi ne gidan aljanna.
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم. ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد.
Wallazina sa'au fi ayatina, waɗanda ko suka yi gaggawa cikin ayoyinmu, suka yi gaggawar fata ayoyin ko ƙaryata su kenan ayoyin Alqur'ani, mu'ajizina, suna masu yunkurin kubuce ma Ubangiji, suna ganin kamar sun sha, sun kafirce, Allah ya yi musu jinkiri. Ula'ika lahum azabun min rijzin alim, irin wannan suna da azaba min rijzin alim, wato daga wato mummunar azaba ita ce rijz alim mai kuma radadi. Wa yaral ladzina utul ilma alladhi unzila ilayka min rabbika huwa al-haq, waɗanda aka ba su ilimi tun da can, suna da ilimin wani littafi na attaura ko na Linjila, matuƙar sun karanta daidai sun fassara daidai, to irin waɗannan za su rinka ganin cewa abin da aka sokar maka min rabbika daga wurin Ubangijinka huwal haqq, shine gaskiya. Duk wanda ya karanta littafin sa daidai cikin Yahudu ko cikin Kirista, ba karkataccen littafin ba, to zai zo yi imani da musulunci, irin yadda Abdullahi bin Sallam ya cikin Yahudawa, irin yadda Najashi ya yi cikin Kirista, ya karanta littafinsa ya ga bushara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan da ya zo mika wuya. To shine Allah ke ba da bayanin sa a nan gurin. Wa yahdi ila siratil aziz al hamid, Ubangiji na shiryarwa, ko kuma shi wannan mai ilimin na littafin da aka saukar kafin ka, zaka samu yana shiryar da mutane ila siratil aziz al hamid, ya zuwa ga tafarkin al aziz mabuwayi shine Allah, al hamid wanda yake cancantar yabo.
وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد. أفترى على الله كذبا أم به جنة؟ بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد.
Wa qala allazina kafaru, waɗanda suka kafirta suka ce hal nadullukum ala rajulin, suke faɗa wa mabiyansu, shin kuna so mu nuna muku wani mutum yunabbi'ukum, wanda waye zai ba ku labarin cewa idza muzziqtum kullu mumazzaqin, inda za a nike ku kowace irin nikewa, inda za a markaɗe ku a haɗe ku da ƙasa kowace irin markaɗewa, innakum lafi khalqin jadid, wai lalle ku wata rana za a sake dawo da sabuwar halitta. Kuna so mu nuna muku wannan mutuma? Wato dan karetawa kenan suke faɗa manzon Allah irin wannan magana. Sai Allah ce aftara ala Allah kadiban, duk wannan yana cikin dingin maganar su. Aftara ala Allah kadiban, shi in ma dai ya zanto ya kirkiri ƙarya ya jingina ma Ubangiji, an bihi jinna, ko kuma akwai hauka tare da shi.
Amma in ba haka ba, ya za a ce bayan mutum ya mutu an binne shi, ya haɗe da ƙasa, ya riddige kasin sama ya haɗe da ƙasa, a ce za a sake farfado da shi? Kai, wannan ba gaskiya ba ne ba, ƙarya kawai yake yi, ko kuma dai akwai halinka, akwai motsuwa ta farji. Haka suka faɗa. Sai Allah ce bal, bari ba haka ba ne ba, alladhina la yu'minuna bil akhirah, waɗanda ba su imani da lahira ba, fil bil ba su imani da lahira ba, fil azabi wad dalal al ba'id, to lalle suna cikin azaba gobe kiyama irin yadda suke cikin bata mabayyani a yau a rayuwarsu ta duniya.
أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب.
Afalam yarau ila ma baina aydihim, shin ba sa duba zuwa ga abin da yake gaba gare su, wa ma khalfahum, da abin da yake bayan su? A ka'ida idan an ce ila ma baina aydihim ko ma baina yadayka, shi da duk abin da lokacin da ka fuskanci gaban ka kake gani. Min khalfika kuma shine duk abin da sai ka waiwaya haka dama ko ka waiwaya hagu ko ka waiwaya baya gaba ɗaya, min khalf kenan. Da haka idan an ce min bayna yadayhi wa min khalfihi, yana nufin dukkan bangarori kenan, ba wai gaba da baya kadai ba. Kun fahimta da kyau? A falam yarau, shin ba sa iya yin duba ila ma baina aydihim, zuwa ga abin da yake gaban su idan suna gani ba tare da waiwaye ba, wa ma khalfahum, da kuma irin abin da sai sun yi waiwaye za su waiwaya su gan shi, minas sama'i wal ardi, cikin sama ne ko cikin sama ne ko a ƙasa. Ai sama akwai wanda idan kai haka ko ina kana ganin ta, akwai wanda kuma sai kai haka, akwai wani ɓangaren sai kai haka, ko ba haka ba? To inda za su duba cikin sama ko cikin ƙasa, ta gaba ko ta baya, duk abin da za su gani fa halittan Allah ne. Yanzu Allah da ya halitta waɗannan ababe masu tarin yawa, sai farfado da ɗan adam bayan mutuwa sai gagare shi? Ai ba zai gagare shi ba. Kwakwarar hujja ce Allah ke kafa musu. In na sha, inda mun ga dama, nakhsif bihim al-arda, sai mu sa kasa ta rufta da su, aw nusqit alaihim kisafan min as-sama, ko mu falgato wani ɓangare daga jikin samaniya mu faɗo musu da shi a kansu. Inna fi zalika la'ayatan, lalle cikin wannan bayani fa akwai kwakwalar aya, li kulli abdin munib, ga dukkan bawa mai yawan komawa zuwa ga ubangijinsa, shine munib. Sai ta
ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير.
Ubangiji ce wa laqad atayna Dawuda minna fadla, hakika mun baiwa annabi Dawud falala daga gare mu, shine muka ba shi annabta, muka ba shi manzanci, aka sauka masa da littafin Zabura, sannan kuma Ubangiji ya ba shi baiwa wajen kere-kere a harkar rayuwar duniya kenan. Sai zanto ya san falan biyu, ya san addini kuma ya san rayuwa. Wannan ba karaman falala bace ba. Shine suke cewa ma ajmala ad-din wa dunya idza ijtama'a wa aqbaha al-kufra wal isyan fi ar-rajuli. Me ya kai kan duniya da lahira su haɗu ga mutum? A ce kai a harkar addini ka san yadda za ka alwala, ka san yadda za ka yi sallah, ka san yadda za ka yi ibadoji. Idan an zo harkar duniya kuma kai injiniya ne ko likita ne ko wani gogaggen ɗan siyasa ko hamshakin ɗan kasuwa ko wani sananne ta fuskar wata sana'a ta yau da gobe wanda ake buƙata dan a rayu. In mutum ya yi wannan to Allah ya tara masa alkhairi kenan. ولقد آتينا داود منا فضلا, mun baiwa annabi Dawud falla daga gare mu. Ya jibalu, ga cikin falalar sai muka ba shi ibada. Ya jibalu, Allah ya tsawa, ya ku duwatsu, awwibi ma'ahu, ku yi tasbihi tare da shi. Awwibi bi ma'ana sabbihi, wato ku yi tasbihi. Wa sakkarna lahu jibal kenan yusabbihuna, wato an hore masa wato duwatsu waɗanda suna tasbihi tare da shi. Wa tayr, haka duwatsu, haka kuma tsuntsaye, ku yi tasbihi tare da Annabi Dawud alaihi salam. Wa alanna lahu alhadid, ko mun tausasa masa wato karafa, yana sarrafa ƙarfe irin yadda zaka iya sarrafa auduga, yayi duk abin da yake so da wannan ƙarfe din.
Da muka sarrafa masa ƙarfe, muka tausasa shi gare shi, me muka ce da shi? A ni'bal sabiqat. To sai ka je kai ta yin sulke sabiqat a nan gurin na'at ne, man'ut din an shafe shi. A ni'mal duru'an sabiqat. Ai Ibn Malik ya ce wa ma min al man'ut wan na'at uqil yajuz hasfuhu wa fi an-na'at yaqil. Ai tsakanin na'atu da man'ut kowanne ya halatta shafe shi dan uwansa ya wakilce shi, sai dai galibi an fi shafe man'ut a kawo na'at, amma a shafe na'at a ƙyale man'ut wannan shine kaɗan a larabci. Kaga a nan wurin animal sabiqatin, abin nufi animal duru'an sabiqatin, ka rinka yin sulke sabiqatin masu gamammiyar saka. Dole sai ka kaddara sulke, dai idan ka ce ka rinka yin masu gamammiyar saka su ne kaga ba za a gane ba. To kaga larabci kenan, dole in baka san ka'idar sa ba fasar Qur'ani sai ta wahala matuka. Wa qaddir fi sardi, kuma ka kaddara fi sardi wajen sakar da zaka yi ko wajen kirar da zaka yi. Ka san asar wato shine hada ƙarfe da ƙarfe din. Lokacin da mutum zai rigar saki ko zai sulke, a ko bukatan ka yi zobe nan, ka yi zobe nan, wannan zoben ka buɗe shi ka haɗe nan ba sai su haɗu ba, wancan ma ka haɗe shi, shine fi sard. Kaddara kowanne ya zanto daidai wa daida, daidai tsawon mutumin, daidai girmansa, daidai abin idan hular kwano ce kar ta yawa kar ta yi kaɗan, shine wa qaddar fi sardi. Wa amalu saliha, kuma kai ayyuka na gari. Bayan ka yi kila, kar kila ta hana ka sallah. Bayan ka yi dinki, kar dinki hana ka sallah, kar ya hana ka azumi, kar ya hana ka karatun Qur'ani ko zikiri. Bayan kai likita ne ka yi fida, kar fida ta hana ka sallah. Bayan kai dan siyasa ne ka je kamfen, kada zafin kamfen ya sa ka haɗa salloli gaba ɗaya lokaci guda. Bigairi kafin wala matarin. Lalle ko ta sallah ka yi ta akan lokacinta. Wa amalu salihan, wato kai aiki na gari, inni bima ta'maluna basir. Allah ce mu muna gani dangane da abin da kuke aikatawa. To sai mu dakata nan gurin, gobe sai mu tashi akan ɗansa Annabi Sulaiman alaihi salam. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Waɗansu yan uwa sun rubuto takarda sun ce dan Allah a yi magiya ga waɗanda suke sauraron karatu lokacin da Malam Sa'idu ke jan baki. Gaskiya ne kowa na jin daɗi, kowa Qur'ani na ratsa shi, amma da Allah a daina bin sa da sauti ana yi da shi, a dai saurara a shi, tunda Allah ce wa idza qira al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan ana karanta Qur'ani ku saurara, da haka da Allah a daina bin sa, a yi haƙuri. Ko yana cewa a ina manzon Allah ya fara yin sallah, a Makka ko a Madina? Wannan kila ya ga waɗansu maganganu na malamai kenan. Ya fara ta ne a Makka, dan an shar'anta sallah a daren Isra'i. Duk da cewa waɗansu malamai suna cewa shar'antawa ne aka yi a Makka, to amma ba a fara ta ba sai a Madina, dan a Madina aka yi bayanin lokutan sallah. Amma ko da cikin ayoyin Makka akwai ayoyi da suke ishara zuwa ga lokutan sallah. Saboda haka dai zance mafi fitowa zahiri an fara yin sallah ne tun a Makka ba a Madina ba. Wannan yake cewa me ya matsayin tarbiyya cikin addinin musulunci? A wannan mun sha faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hori matansa, ya hori sahabbansa cewa in sun tashi yin tasbihi su ƙirga da hannayensu da yan yatsan su na hannu. Yace li annahunna mustamtaqatun yawm al-qiyamah, domin yan yatsu ɗin nan za a sa su yi magana ranar tashin kiyama su yi wa mutum shaida. Sunnar annabi shine ka ƙirga tarbi da yan yatsanka, ka ƙirga tasbihi da yan yatsanka. Amma tasbaha da ake yi wannan bid'a ce ba ta da matsayi cikin addini. Kun gane ko? A cikin addinin musulunci babu tasbaha. Asalin musulman da suka aro ta sun aro ta ne daga yahudanci da kuma addinin mutanen Hindu. Su ne suke da tasbaha. Za ga Indiyawa idan sun zo da katin tarbi haka da yan addinin Buda ɗin nan, kaga manya manyan tarbi kamar kuli kuli an rataya shi a wuya. Amma a musulunci babu shi. Cewa me? Ba hadisin Aisha ba ne, hadisin Juwairiya kenan, yana cikin Sahih Muslim. Suna kafa hujja wai da hadisin Juwairiya da ke cikin Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya samu Juwairiya bintul Harith bayan ya dawo daga sallar asubahi, tana yin tasbihi, tana kirgawa da tsakuwa, ta tara tsakon kwani a gabanta, tana kirgawa 1 2 3. Sai annabi ya ce kin ga ko bayan wannan? Sai ya ce me kika? Ta ce zikirin Allah nake. Ya ce to aini bayan na barki na karanta wani addu'a, kalmomi ne guda huɗu na karanta su sau uku, da za a kwatanta da abin da ke karanta na ya fi naki.
Ta ce wani kalmomi ne? Yace subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Wannan yana cikin zikirin safe da annabi ke yi. Idan ka tashi da safe ko ka yi sallah asubahi, bayan ka gama azkar da adiya din da ake yi, to sai kai wannan kuma. Yadda muka faɗa, adadin da muka faɗa, kalmomi guda huɗu annabi ce ya faɗa su nawa? So uku. To saboda haka wannan shine sunna. Wannan hadisi baya nuna carbi, domin duwatsu ne a ƙasa take haɗawa tana yi, wanda su kuma carbi a jikin ulu ne ko a jikin zaren lilo, ko ba haka ba? Kaga ya kawo mana abin da suka yi, da haka ba carbi matar annabi ta yi ba. Wannan kenan. Kuma da annabi ya sami tana yin wannan, a wata riwayar da ya samu wata matarsa tana kirgawa da tsakuwa, sai ce shin in shirye da ke zuwa ga abin da ya fi shi alheri? Ta ce eh. Sai ce ki ƙirga da in yatsunki, li'annahunna mustantaqatun yawmal qiyamah, domin in yatsunki ɗin nan za a tambaye su ranar tashin kiyama. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim, wani kuma yana cikin Tirmidhi, wani yana cikin Abu Dawud. Dukkan su ne idan ka duba cikin Azkar Nawawi ya kawo waɗansu daga ciki, ko cikin Alwabil Sayyib na Ibn al-Qayyim, ko cikin Al-Kalim at-Tayyib na ɗalibin sa Ibn Taymiyyah. Da haka hadisai ingantattu kenan, wanda ita ce koyarwar annabi. Amma tarbi da mai 100 da mai 1000 da mai 30 da mai 33 dukkanin su ba su da asali cikin addini. Su ake ka ƙirga da yan yatsu, saboda yan yatsun ka yi maka shaida ka yi tasbihi. Da ranar tashin kiyama nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu. Za a hana harshe magana, sai a sa yatsun mutum su yi bayani. To da haka sai mutum ya kiyaye wannan. Wani kuma yana cewa maganar fa iza faragata fansab wa ila rabbika fargab da kaci bashin ta kaci a tuna maka. Wannan aya ƙarshen suratul sharh kenan. Allah ce fa iza faragata fansab wa ila rabbika fargab. To wai waɗansu suna kafa hujja da wannan ayar bisa ga cewa idan mutum ya gama sallan farilla ya tsaya ya yi addu'a, ko limami ya waiwayo ya ce da mutane ku karanta kaza, ku karanta kaza. To wai wannan ayar dan Allah ce fa iza faragata, in ka kammala sallah, fansab, to sai ka kafu, wa ila rabbika fargab, kuma ka kwadaitu zuwa ga Ubangijinka. To wannan fa ba a ce in ka gama sallah ba, Allah ce fa iza faragta, in ka kammala, bai faɗi me ba. Kai yanzu in ka ce sallah kai kari cikin Alkur'ani, cewa in ka kammala fansab, to sai ka kafu, wa ila rabbika, ya zuwa ga Ubangijinka, fargab, kuma sai ka kwadaitu. Wannan in mun bi fassara ka kenan ba a yin addu'a a koyaushe sai bayan sallah. To ballantana kaga fassara ka ko ba za mu bi ta ba kenan. Kuma ayar ba ta yi maganar sallah ba gaba ɗaya, an ce in ka kammala, me ka kammala? To sai ka koma cikin tafsirin Ibn Kasir. Mu komai za mu faɗa ba haka da ka muke faɗa ba, sai an shirya kafin a faɗa. Da an sa akwai yan cece kuce za su biyo baya. Ka duba cikin tafsirin Ibn Kasir, ka ga maganganun malamai nawa ya kawo ƙarƙashin wannan aya. Magana ta farko, iza faragata fansab wa ila rabbika fargab. Iza faragata, in ka kammala al'amuranka na rayuwa, fansab, to sai ka kafu dan ibada, wa ila rabbika fargab, ka kwadaitu wajen rahamar Ubangijinka. Suka ce abin da wannan aya take nufi, tana tunatar da annabi cewa rana lokacin neman abinci ne, da daddare kuma ya keɓance wani lokaci ya yi ibada. Suka ce wannan fassara ta dace da faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila. Ba na an kudaitar da shi ba sallan dare, saboda me? Sai Allah ce inna nashi'atal layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Lokacin dare ya fi nutsuwa wajen ibada. Da rana fa inna laka fin nahari sabhan tawila, da rana kana da shagulgula masu yawan gaske. Da haka ba ce baka yi kiyamun nahari, sai aka ce kai kiyamun layli. To shine suka ce fa iza faragta a'malaka fin nahari fansab li ibadati rabbika fil layli wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wannan fassarar tana da goyon bayan sahabbai, tana da goyon bayan tabi'ai, tana da goyon bayan tabi'ut tabi'ina. Wannan kenan. Fassara ta biyu suka ce fa iza faragta, idan ka kammala al'amuranka na dole, dolan rayuwa, cin abinci ba dole rayuwa ba? Idan ga abinci ga sallah sai a fara wanne? Abinci. Haka hadisin annabi ce. Kana jin bayan gida ba dole rayuwa ba ne? Kana jin fitsari ba dole rayuwa ba ne ba?
Mutumin da bayan gida ko fitsari ya kama shi ya halatta ya sallah haka? Sai ya yi, sai ya kammala. To sai suka ce fa iza faragata, idan ka kammala waɗancan al'amuran na daular rayuwa, idan abinci ne, idan shiga ban daki ne, to fansab sai ka zo ka yi ibada, wai la rabbika fargab, sai ka gudu zuwa ga Ubangiji. Dai idan ka haɗa biyun ba za ka samu natsuwa cikin sallah ba. Kaga wannan fassara ita ma tana da goyon bayan hadisi. Annabi ce idan ga abincin dare an kawo, ga kuma lokacin sallar isha'i yayi, sai ku fara da me? Ku fara da abincin dare kafin ku yi sallah, saboda a samu natsuwa. Kuma manzon Allah ce kar wanda yayi sallah alhalin abu guda biyu sun matsa masa, bayan gida ko bawali, ya bari sai ya kammala sannan ya zo yi. To shi suka ce faragata ka kammala wancan kenan, fansan kuma kai wancan kenan. Wannan fasara ta biyu kuma tana da goyon bayan hadisai da maganganun sahabbai da tabi'ai. Sai mu zo kan fa iza faragata, mu fassara a yadda kake so dai in ka gama sallah. Mu tafi a wannan fassarar yanzu. Fansab sai ka kafu, wa ila rabbika, zuwa ga ubangijin ka, fargab ka yi kwaɗayi. Me wannan yake nufi? In ka kammala sallah sai ka yi astaghfirullah, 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 ka kwaɗi zuwa Ubangiji ko baka yi ba? Hadisin annabi ya nuna. Subhanallahi, subhanallahi 33, walhamdulillah, walhamdulillah 33, Allahu akbar, Allahu akbar 33, ka kwaɗi zuwa Ubangiji ko baka yi ba? Hadisin annabi ya nuna. Karanta ayatul kursiyu, hadisin annabi ya nuna. Allahumma la mani lima ataita wa la mu'ti lima manata wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd, hadisin annabi ya nuna. Sai kai abin da hadisin annabi ce, amma ka daga hannu ka ce kul huwallahu ga walidanmu, hadisin annabi bai nuna ba. Fatiha da salatul fati, hadisin annabi bai nuna ba. Duk wannan abin da kai bid'a ne. Ni yanzu wannan shine fassara ta, ina da goyon baya cikin hadisai da ayoyi. Kai kuma da kace idan an gama ana nufin a daga hannu a karanta kul huwallahu laqad ja'akum, a shafa a fuska, ka kawo mun hadisi ko da ɗaya ne ko rabin hadisi daga nan zuwa ƙarshen Ramadan. Wallahi ba wanda zai iya kawo. Ai ma mutane suna da wargi matuƙa ƙwarai da gaske, suna da wargi da addini. In ba haka ba, ba mun ce a duba risala ba? To me yasa ba duba ba? Kaga babu kenan. Kowa ya je ya buɗe risalarsa, bari mu gani, bari mu gani, sai ga oh haka ne fa, to da ya ake mu gane ba, to amma dai ba za a yadda ba. Fa iza faragata ya zama rigima kenan. Wanda damuwarsa wai ka riga sa faɗa shine laifin, amma shi kansa ya gane kuskure ne. Mun ce a duba risala. Da su bayan sallah azhar ina zaune a gida sai wani dan uwa ya zo mun. Mun san juna, yayi karatu a Jami'atu Ummul Qura a Makka, ya kammala, yanzu yana karantarwa a Bakolis kuma yana karantarwa Imam Malik. Na ji daɗi ƙwarai da gaske. Na dawo mun daɗe ba mu sadu da juna ba, sai zo da littattafai guda biyu. Littafin farko Kitabul Azkar na Imam Nawawi, littafi na biyu Ar-Rahiqul Maktum. Mas'ala guda biyu ya zo mu tattauna da su. Yace na farko maganar addu'a ɗin nan bayan sallah, ga waɗansu hadisai guda biyu na gani. Na sai kawo su, sai kawo su, sai muka tattauna gaba ɗaya. Hadisin akwai ɗaya daga cikin ruwaya sama ta zo cikin Muslim, ɗaya kuma ta zo cikin Tirmidhi ko Abu Dawud. To abin da hadisin ke nunawa, annabi yana faɗa duburar salawati. To wannan kalmar dubur din sai ce kaga wannan nuna in an kammala sallah kenan. Sai na ce to ba haka yake nufi ba, domin idan an ce dubur, yayin da aka ce duburar abu, wani ɓangare ne na jikinsa ko wajensa ne? Bangare ne na jikinsa. Shine ruhin maganar, shine larabcin da zaka fahimta. Annabi na faɗin wannan bayan ya kammala tahiyya ne kafin ya sallama. Banda shi ma sai muka ƙara tattauna na ce ai ga wani hadisin ma ba annabi na neman tsari abu guda huɗu ba: Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa a'udhu bika min fitnatid dunya wal mamati wa a'udhu bika min fitnatil masih Dajjal wa a'udhu bika min kaza. Ba yana neman tsari daga azabar jahannama da waɗannan ababai guda huɗu. A wata riwaya min al ma'asami wal maghrami. Duk annabi na yin wannan duburar salati, amma duburar salati yaushe? Ma baina tahiyya was salam. An kammala karatun tahiyya, an kammala salatin annabi, kafin a kai ga sallama sai ayi wannan. Abubakar ma ya tambaye shi me zan roki Allah da shi cikin sallata, gashi nan cikin Bukhari, ya ce ka ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kaseera wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Duk a cikin sallah ne, ba a wajen sallah ba. Bayan an kammala tahiyya kafin ayi sallama ake yi. Cikin ruwan sanyi, tunda bai ilimi ne shi ma ya karantu, shikenan sai yana su ya gane muka fahimci juna ne da shi. To an gama da wannan matsalar. Sai matsala ta biyu, maganan cewa annabi ba a yi tafiya da shi zuwa ƙasar Sham ba fa, wannan tamfar ba ga ta a cikin littafin Ar-Rahiqul Maktum na Mubarak Kafuri. Ko mai wannan littafi Gasa ya rubuta na littafin, aka ce a rubuta tarihi littafin sira, duk duniya marubuta suka yi rubutu, aka zaɓi nashi shi ya zama na ɗaya, gashi ya kawo. Yaya za a yi alƙalan da suka abin nan ba su soke wannan kissa ba? To nan ma tun da shi ɗalibi ne ko malami ne yana da bincike, sai na ba shi ka'ido, sai muka tattauna, muka tunatar da junanmu ka'idoji na ilimi da za mu fahimci juna akai, cewa malamai sukan sassauta a babun sira, babun sira sukan sassauta waɗansu daga cikin malamai su yi ta kawo kissoshi ba tare da sun lura da ingancinsu ba. Da haka wannan kissa guda ɗaya ce take maimaituwa, ita ce a cikin Siratun Nabawiyya na Ibn Hisham, ita ce a cikin kaza, ita ce a cikin kaza, ita ce a cikin kaza. Idan ka bi sanadin dukkan asani din, ko dai ya zanto mu'dal, ko ya zanto mursal, ko ya zanto munqati, ba ɗaya da ya cika sharuɗa guda biyar da ake karɓan hadisi, shine ittisalus sanad da tamamu dabti da kuma al'adala da kuma adamu shuzuz da kuma adamul illa. Babu guda ɗaya da ya cika wannan sharuɗan guda biyar. Cikin ruwan sanyi ko fahimta na ce kuma duk wanda ya kawo wannan kisoshi ya kawo sanadin a yi dirasa ɗinsa, dirasa na kadiya ta hanyar ilmin rijal. Wallahi Ubangiji ya riga ya sani, ba wai mutum na neman wa kansa girma ko wani shuhura ko son ya rusa mutane wani abu ba ne ba. Wallahi amana ce ta ilimi, idan mutum ya karanta ya gane bai faɗa ba, Allah zai kama shi da shi, shi yasa mutum ke faɗa. Wallahi amana ce ta ilimi. Kuma har yanzu a shirye nake, ƙofa buɗe take ga duk wanda yake son a tattauna kan wata matsala da yake ganin ba daidai ba. Irin wanda ya kawo wannan littafin kaga da gaske ke, irin wancan dan uwa da ya same da bayan azhar da gaske ke, wani wanda ya rubuta hadisi jiya da muka karanta da gaske ke, kaga duk wannan sai a yi sai a fahimci juna. Yanzu mai wannan hadisin da ya kawo jiya wajen warzuƙuni da muka yi bayanin me risk, ba shi kadai ba, ba ni kadai ba, dukkan mu da muka karanta aka ji, dan Allah ba karu ba. To wannan shine ilimi. Abinda malaman mu ba su da ƙarfin halin yi kenan. Ba wanda zai iya cewa ɗalibansa duk abin da na faɗa ku kalubalance na kawo hujja, kuma da wannan ilimi ke yaɗuwa. Duk ƙasar da ba a wannan ilimi na mutuwa a ƙasar. Kuma addini dole a fahimce shi a gungunce, amma duk ƙasar da ake tattaunawa, a yi gogayya tsakanin dalili da dalili, a yi gumurzu tsakanin hujjoji, to sai ga ilimi kan mutane kowa ya waye, sai ga gari ya waye, kowa ya fahimci na. Amma ya kamar yadda addini ana wani su mogalin din addini, ana kokoye shi, ana ba mutane ɗaiɗai, a ba wannan, wannan bai da'a ba, ba za a ba shi ba, wannan kaza kaza kaza. Mu faɗa muke kowa ya ji, ko mu faɗi sunayen littafi, abin da muka faɗa ka je ka duba kai ma ka gani. Cikin wannan references din da nake bayarwa, waɗansu matsala ɗaya kawai na karanta, amma kai idan ka koma kila sai ka karanta littafin ka karu da shi sama da ni. To haka ilimi yake, kuma haka ya kamata malamai su buɗe ƙofar neman ilimi ga ɗalibai. Allah fahimtar da mu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير.
Wali Sulaiman ar-riha, Annabi Sulaiman mun hore masa iska. Wannan iska da ita yake kaiwa ya komo cikin tafiye-tafiyensa daga ƙasar da yake zaune zuwa waɗansu ƙasashe. Guduha shaharun wa rawahuha shahr. Guduha tafiyar da take da safe, shaharun tsawon tafiyar wata ɗaya take yi inda a wani abin tafiya din ne daban. Wa rawahuha tafiyar ta yamma kuma shaharun, wato tsawon tafiyar wata ɗaya ne. Abin nufi tafiyar da wannan iska take da shi ta yi ne ɗaya, tafiya ce ta wata biyu. Wa asalna lahu ainal qitr, mun hore masa idaniya da take bubbugar da alqitr, wato ainihin dalma, abin da idan ya tashi yin kira zai samu narkakken ruwa wanda zai hada ƙarfe da ƙarfe, idan sun bushe su haɗe da juna kenan. Wa min aljinni man ya'malu bayna yadayhi, mun hore masa wani adadi na aljanu irin wanda suke aiki gabansa bi izinin rabbihi, da izinin Ubangiji, ya sa su irin aikin da ya ga dama kuma tilas su yi. Allah ce wa man yazgh minhum an amrina, cikin su dukkan wanda ya kauce wa umarninmu, nuzikuhu min azab as-sa'ir, za mu ɗanɗana masa azabar wuta, azaba ta sa'ir.
يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور.
Su waɗannan aljanu ya amaluna lahu ma yasha'u, suna aikata masa duk abin da yake so su yi, min mahariba na gine-gine. Maharib jam'i na mihrab. Idan an ce mihrab, waɗansu na fassara shi da masallaci kadai, amma a ka'idar larabcin kalmar mihrab tana gaskatuwa akan masallaci, tana gaskatuwa akan koda ɗaki aka gina. Da haka suna gina masa duk abin da yake buƙata min mahariba na ɗakuna, sawa'un ɗakunan ibada ko ɗakunan hutawa. Wata masila kuma suna masa timsal, shine mutum mutumi, mutum mutumi na zaki ko na doki ko na rago ko na menene yake buƙata dai su yi. In na sassakawa ne su sassaka, inda dutse za a yi, inda katako za a yi, in na zane ne kuma duk za su yi. Domin timsal yana iya gaskatuwa akan mutumi da aka yi shi da katako ko da dutse, yana iya gaskatuwa akan abin da zana shi aka yi. To kawai abin da zai kawo shine mun sani cikin shari'ar mu an haramta yin zane in fa ba wata larura ta kama ba. An haramta yin hoto na mutum mutumi da ke ɗauke da hoton ɗan adam ko dukkan wani abu mai rai. Ka yi hoton doki, wato ka yi shi da katako ko ka yi shi da dutse, duk haramun ne, bai halatta ba. Kuma garin musulmi ma bai kamata a ga wannan ba. Kun ga katon round about da zaka shigo Maiduguri za ga wani mutum akan doki, ai kamata ya a rushe shi. Da wani round about ko mai kifi ko, ya kamata ya a rushe shi. Ba ta dace ba a garin musulunci a ga wannan. Amma kaga round about mai allo da bismillah, wannan yayi. Inda za a yi hoton alkalami da korami duk ya halatta, babu laifi. Wannan ramzi ne, dan ba abu ne mai rai ba, ko ba haka ba? To saboda haka mu a shari'ar mu an hana wannan. To me yasa Annabi Sulaiman yasa aljanu suke masa wannan? Shine waɗansu malamai ke cewa shi a shari'arsa ba haramun ba ne yin wannan. Da haka dan aljanu sun yi masa babu laifi. Dama annabawa sun yi tarayya ne cikin abin da ya shafi aqida da tauhidi, amma cikin abin da ya shafi ayyuka da ibadoji akan samu bambanci daga wannan annabi zuwa ga wancan. Shi yasa Allah ke cewa li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowannen ku mun sanya masa tsarin shari'a da tsarin ibada ko tsarin gudanar da rayuwarsa daga wancan annabi zuwa wancan. Ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifan, kuma suna yi masa jifan. Jifan jam'i ne na kalmar jufna ko jafna. Jafna shine akwashi. Suna yi masa akwashi kala kala. Kal jawabi, akusan fa manya manya, kal jawabi kaman tafki na ruwa, ko kamar ka ce kamar kwami na ruwa. An san kwami ko? Abin da ake sassaka da itace ana zuba ruwa a ciki dan wato ainihin shanu su sha ko abin nan, za ga babba. To haka za ga akusa manya manya ana yin su na gwaninta. Kako aljani zai abu ai abin zai kayatar matuƙa. Wa qudurir rasiyat, wa qudurin da tukwane rasiyatin wanda suke kafaffu akan kasa, ba sa bukatan wato murhun da za a dora akan su. Tukunya ce tafi da gidanki, tana da kafarta, tana da kafafunta guda uku, kawai a kafa take. A nan za a zo a same ta a dafa, a ɗebe abin da za a ɗebe, a sake zuwa a same ta, ba sai an yi wanke an kife ta ba. Dan manya manya ne, shi yasa ma cikin waɗansu littattafan za ga suna siffanta cewa tukunyar wai wata tana da tsawo, wata ma sai an sa tsani kafin a leƙa me ke ciki. To duk dai wannan dai kasaitar mulki ne, ba wani abu ba. Dan in ka ji an ce an yi babbar tukunya, to lalle abin da za a dafa yana da yawa. In abin da aka dafa yana da yawa, to lalle waɗanda za su ci su ma adadin su yana da yawa. Duk wanda ya wannan kuma to lalle akwai karamci tare da shi. An fahimta ko? Dan marowaci babu yadda za a yi babbar tukunya, yar karama zai daga shi sai matarsa sai ɗansa ɗaya, ko ba haka ba? Amma duk mai karamci za a ga babbar tukunya a gidansa dan ya dafa ko makwabta masu sau. To wannan shine kasaitar mulki na Annabi Sulaiman alaihi salam. Sai Allah ce i'malu ala Dawud shukra. Ya kai Annabi Dawud, ya ku zurriyar gidan Annabi Dawud, ku aikata godiya tsakaninku da Ubangiji bisa ga wannan baiwa da ya muku. Idan an ce alu fulan, iyalan gidan wani a larabci, shi mai gidan yana shiga da sauran dukkan dangin gidan. Da haka idan an ce ala Dawud, kira ne zuwa ga Annabi Dawud da zurriyar gidansa har Sulaiman da sauran kowa da kowa kenan. Ku yi godiya ga Allah bisa ga wannan baiwa da Allah ya yi muku.
Wa qalilun min ibadiy shakur, kaɗan ne daga cikin bayina waɗanda ake samu suna yin godiya, in ji Allah ta'ala. To ka duba wannan kasaitar mulki, in ba kuma ta ba cikin suratul anbiya ma an faɗa wannan iska, wa Sulaiman riha asifatan tajri bi amrihi ila al-ard allati barakna fiha, wato iska wadda take ɗaukar shi daga Yaman ta kai shi Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis a ɗauke shi a kai shi Yaman cikin lokacin da yake buƙata. A can wani ya ce asifatan tajri bi amrihi, cikin suratul Sad ya ce fasakharna lahu ar-riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab. Rukha tana tafiya a hankali, asifa tana tafiya da gaggawa. To me yasa aka siffanta ta cewa tana sauri kuma tana tafiya a hankali, tare da cewa waɗannan ma'anoni ne guda biyu kishiyoyin juna? Sai malamai suka ce tana tafiya da gudu idan yana buƙata, a hankali idan yana buƙata, daidai da yake so, daidai speed din da yake buƙata haka za ta gudu kenan. Waɗansu kuma suka ce a'a, ai lokacin da za ta tashi a guje ne za ta tashi. Jirgi idan zai tashi ya speed din yake, ba yana karuwa da yawa ba saboda kima, amma in za ta sauka fa a hankali, shine rukha'an haythu asab. Washayatin kullu banna'in wa ghawwas, ga aljanunan cikin su akwai injiniyoyi magina, wa ghawwas akwai masu yin iyo su yi nutso cikin ruwa su fito da ma'adanai da gwalagwalai dan ya zama makamashi na tattalin arziki. Wa akharina muqarranina fil asfad, waɗansu aljanu kuma sun yi laifi an ɗaure su an sa musu mari. Kashi kasaitar mulki, waye sai ɗaure aljan in ba Annabi Sulaimanu ba? Babu. Allah ce hadha ata'una famnun aw amsik bi ghairi hisab. Baiwa ce wannan, kyauta muka baka, in ka ga dama ka bayar, in ka ga dama ka hana, sai me? Ko kai kyauta ko kai rowa, duk an halatta maka. Annabi Sulaiman kenan. Famnun aw amsik bi ghairi hisab. To wannan kasaitar mulki, ka duba irin wannan mulki, ba wanda ko a mafarkinsa zai samu mulki irin wannan. Ka samu shugabancin kasa, ka samu minista, kwamishina, gwamnan jiha, chairman na local government, oh hop, ba dai kashi 1 cikin 1000 na Annabi Sulaiman ba. Kuma domin a nuna ba mulkin da zai dawwama, mai aya ta biyu za ta biyu, mai ayar da ke gaba wani sako take ɗauke da shi.
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Allah ce falamma qadaina alaihi al-maut, lokacin da muka zartar da hukuncin mutuwa kansa cewa kwanansa sun kare, ma dallahum ala mautihi, ba abin da ya nuna wa su aljanu mutuwar shi Annabi Sulaiman illa dabbatul ardi, sai dabbar kasa, wato ita ce gara, ta akulu min sa'ata, wadda ta zo ta cinye sandarsa da yake dogara da ita. Wato akwai ruwayoyi daga waɗansu salaf, Ibn Kasir ya kawo ta da waɗansu malamai, waɗansu malaman hadisi sun inganta wannan riwaya din, cewa abin da ya faru, Annabi Sulaiman alaihi salam wata itaciya ta tsiro a gidansa, ya tambaye ta ke wace irin itaciya ce? Ta ce ai ni ce itaciyar kaza. Me amfanin ki? Ta faɗa masa amfanin. Sai ce ya Ubangiji, ina roƙonka ka ɓoye mutuwata ga aljanu kar su san na mutu, dan sauran ‘yan adam su samu tabbacin cewa ba wanda ya san gaibu sai kai. Cikin ikon Allah sai aka umarci shi sai ya karyi wannan itaciyar da ta fito gidansa, sai ya yi sanda da ita. To ita ce idan aljanu na aiki a gona ko suna aikin gini ko suna masana'anta ko ana titi babba cikin gari, Annabi Sulaiman sai ya zo ya dogara yana kallon su. Dan shugaba in ya sa aiki ba ofis yake zo na bai sha AC, sai ya fito ya ga me ke faruwa. Haka Annabi Sulaiman yake, yana dogara da sanda, kaga a rana aiki kenan, ba ma wanda ya riƙe masa sandar, shi yake dogara da ita. Dan duk wanda ya taso ga Annabi Sulaiman sai a ce ai yana nan, yana nan, sai aiki, ai na ta himmatuwa. A taso a gan shi kamar za a huta, ba hutu ana ta yi. To sai Ubangiji ta'ala ya kaddara masa mutuwa a wannan yanayi, sai ya turo gara. An riga an ɗauke ran Annabi Sulaiman, ya riga ya mutu. Aljanu ba su sani ba, ballantana ƴan adam. Amma da sun waiwayo sun gan shi yana dogara cikin sanda, sai su ɗauka da ransa, shi ko ya riga ya mutu. Ba su farga ba, ba su gane ba, har sai lokacin da gara ta zo ta cinye wannan sandar. Sai sanda ta faɗi, ta zame kenan, sai ya bingire ya faɗi. Shine Allah ke cewa falamma qadaina alaihi al-maut, lokacin da muka zartar da mutuwa a kansa, Ma dallahum ala mautihi, ba abin da ya shiryar da su zuwa ga sanin ya mutu din, illa dabbatul ardi, sai gara, ta'kulu min sa'ata, wadda ta zo tana cin sandarsa. Al min sa'a ita ce al'asa. Falamma kharra, lokacin da ya faɗi, tabayyana jinnu, sai aljanu suka gane cewa ashe ya riga ya mutu kenan. Sai suka zo suna cewa allau kanu ya'lamun al-ghaib, inda a ce sun kasance sun san gaibu, ma labithu fil azabil muhin, da ba su zauna cikin azaba maulakanciya ba. Da tuntuni kowa ya ajiye, ya je ya huta inuwa, ya ajiye kayan aiki, amma ba su san ya mutu ba sai suke ta aiki. Sai wannan ke nuna babu wanda ya san gaibu sai wa? Sai Allah ta'ala shi kadai. Kuma sai wannan ke nuna duk dai ƙarshen mulki, duk inda mulki ya bunkasa, to kuma ƙarshe za a zo a neme shi ne kuma a rasa. Shi yasa idan Allah ya baka mulki, godiya da zaka yi wa Allah bisa ga mulkin nan sai ka yi adalci, ka saman wa mutane rayuwa mai kyau, ka samar da tsari mai kyau ta fuskar ilimi, ka samar da tsari mai kyau ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar addini, ta kowace irin ɓangare. Ka dasa wani abin da koda bayan shekaru 100 za a rinka tuna ka. To wannan shine ribar mulki. Duk wanda ya samu wannan ya samu ribar mulki. Amma duk wanda ya samu mulki, yan maula, yan kanzangi, yan baranda, yan sai kai, in ba kai ba sai kaza, suka zo suka zagaye suka daidaye shi, yayi kyauta a zuga shi, to wannan duk wanda suka zagaye shi ba fa masu kaunarsa ba ne ba. Wanda za su tsoratar da shi Ubangiji su ce ga abin da ya kamata kai, ga abin da bai kamata kai ba, to wannan su ne ya kamata ya ja su a jika, su ne ko mutane na gari. Allah gana da masu mulkin. Sai Allah ce
لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور.
Laqad kana li saba'in fi maskanihim aya, hakika ya kasance fi saba'in a garin Saba, fi maskanihim a matsugunin su, wurin zaman su, ayatu, akwai aya babba, akwai wa'azi cikin labarin mutanen garin Saba. Jannatani an yaminin wa shimal, suna da manyan gonaki ne guda biyu, an yaminin daman garin, wa shimal da hagu da gari. In zaka shiga gari zaka ishe wani lambu na kayan abinci ne iri-iri, ba dangin kayan abincin da babu. In ka wuce kuma ka fita daga gari kuma wani lambun daban, shi wannan cike yake da kayan marmari, kala-kalan kayan marmari, babu wanda babu. Ubangiji ta'ala ya turo musu ruwa, ruwa na gudana, su ja su kai shi inda suke so. Jannata ne an yaminin wa shimal. Ubangiji ya ce da su kulu min rizqi rabbikum, ku ci daga arzikin Ubangijinku, da ruwan da abin da ruwan ya tsirar duk arziki ne na Ubangiji, ku ci, washkuru lahu, amma kuma ku yi godiya gare shi. Ashe idan Allah baka sai kai godiya kenan. Ita kuma godiya rukunanta guda uku ne, ashkuru rukunansa guda uku ne. Farko shine jin abun a zuci cewa ba dabara ta bace ba, Allah ne ya bani. I'tiraf kenan bil janan, mutum ya ji abin a zuci cewa baiwa ce daga Allah. Dan haka zuciyarsa na mayar da duk abin da ya samu na ribar kasuwanci ko na mulki ko na menene zuwa ga Allah, ko na amfanin gona zuwa ga Allah. Na biyu, ya furta haka da harshensa, alhamdulillah, yabo ya tabbata ga Ubangiji, kai mun gode Allah bisa ga riban da ya ba mu yau, kai mun gode Allah bana an samu damuna mai albarka, kai mun mutum ya gode wa Allah da baka. Na uku, sai ya amfani da wannan damar wajen bin Allah. Idan kuɗi ne ya fitar da haƙƙin Allah a ciki, ya tallafa wa iyalinsa, ya tallafa wa ƴan uwansa, ya tallafa wa musulunci. Idan mulki ne ya yi amfani da shi wajen ci gaban musulunci. Ko ma menene dai, in ma ilimi ne, wallafa, wa'azi, karantarwa, kiran mutane, gwargwadon iyakacin karfinka, gwargwadon tsaka ta bani adam sai ka yi. To wannan in kayi wannan ka cika rukunan godiya kenan. Duk abin da Allah ya baka, a samu jin abin a zuci cewa kana jin eh lalle Allah ne ya bani, ba dabara ta bace ba, a ganin dama ne da tawfiki daga mankatar ɗinsa. Na biyu, ka furta da baka, sannan kuma ka yi amfani da abin wajen bin Allah ta'ala sau da kafa. Allah ce washkuru lahu, ku gode masa. Baldatun tayyiba, gari ne daddada, wa rabbun ghafur, ga kuma Ubangiji mai gafara. Ai ni'ima ta riga ta cika. Baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Malaman balaga suka ce inda za a samu wanda yafi kowa iya magana a duniya yayi maganar da daidai take da wannan ta wajen zubin kalmomi kasi yawa, kuma ta samu gamsasshiyar ma'ana irin wannan, ba wanda zai iya, dole sai Qur'ani. Baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Duk labarin da ake so an kare a nan.
Ga daddaɗan gari, ga Ubangiji mai gafara, yo me kuma ake nema? To me ya saura su kuma me suka yi?
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وعسل وشيء ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور.
Allah ce fa a'radu, sai suka kawar da kai daga umarnin Allah, suka yi girman kai, suka yi kafafa a ban kasa, ba su bautata ma Allah yadda ya kamata ba. Fa arsalna alaihim saylal arim, sai muka aiko musu da saylal arim, koraman nan ta damɗin da ya riƙe ruwan. Domin al'arim jam'i ne na arima, idan an ce arima shine dukan wata madatsar ruwa kamar dam kenan, wanda ake tare ruwa dan kar ya tafi lokacin buƙata a ɗiba. To dama akwai wani katon dam da shine madatsar ruwa, da shi suka tsare ruwan da suke amfani da shi a wannan gonaki nasu, da shi kuma suke amfani da shi a cikin gida su sha, su shayar da dabbobinsu. Kaga wannan dam din ashe shine kashin bayan rayuwarsu kenan, wanda inda shi akwai rayuwa, in babu shi kenan. Da suka kangare ma Allah, sai Allah ya turo ruwa da ƙarfi su zo karya wannan dam din. Fa arsalna alaihim saylal arim, sai muka turo musu da koraman nan wadda ta karya musu arim dam din su ko madatsar ruwan su. Wannan shine abin da ya faru. Wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn zawatay ukulin khamtin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil. Wa baddalnahum, sai muka musanya musu bi jannatayhim, a madadin gonakin can guda biyu na ɗazu, sai muka musanya musu jannatayn, waɗansu ƙananan gonakin guda biyu, zawatai ukulin, ma'abuta ɗan kayan ci kaɗan, khamtin kamar itacen khamt. Na nemi ma'anarsa a Hausa na rasa, amma dai idan ka duba kamus suka ce shine darbun min al-araki lahu himlun yu'kal, wani nau'in abinci ne da yake fitowa ana ci. Wa aslin, wato goriba kenan, wa shay'in min sidrin qalil, da kuma bagaruwa ita ma yar kaɗan, ko magariya yar kaɗan. Waɗansu suka fassara sidir bagaruwa, waɗansu suka ce magariya ita ce sidir, don duba da Sidratul abin nan kenan, inda Sidratul muntaha kenan, magariya tukewa kenan. An fahimta ko? Ma'ana sai wancan gonakin gaba ɗaya sai ruwa ya zo ya tafiyar da su. Da ya tafiyar da su, ɗan ruwan da ya rage a kwazazzabo shine sai Allah ya fito musu da waɗansu gonakin guda biyu da goruba a ciki da magariya. Kuma ita kanta magariyar min sidrin qalil wa shay'in min sidrin qalil, wani ɗan kaɗan dai daga cikin magariya dai, irin dai a sa a baka ya fi a rataya, in ji Bahaushe kenan. Ɗan abin da ya rage musu kenan. Sai Allah ce zalika jazainahum bima kafaru, hakan shine muka musu sakamako da shi sanadiyan kafircin su. Wa hal nujazi illa al-kafur, shin muna irin wannan sakamakon in ba ga wanda ya kafirce ba? Ai duk wanda ya kafirce shine muke ɗanɗana wa irin wannan hukuma. Wani irin kafirci? Ko dai kafirci na Allah, mutum ya kafirce ma Ubangiji, bai bautata masa ba, bai yarda da shi, bai kaza ba, ko kafirci na ni'ima, Allah ya baka ni'imar kuma ka ji gode masa. Wannan kuma na iya faruwa har a koyaushe, a kowane gari. Ka duba arzikin da muke da shi da, ai ba daidai yake da na yanzu ba. Ubangiji ta'ala ya tafiyar da shi ƙasar da ake noman auduga, ƙasar da ake noman gyada, ƙasar da ake noma duk abin da ake so. Yanzu sai ka rasa me yasa ƙasar fa ita ce ko mutanen su ne karuwa suka yi, amma me yasa in an shuka gyada ba ta yi? Me yasa ba a samun auduga irin ta da? Ai tun kafin Najeriya ta samu fetur ta yi mafarkin ma za ta samu gas, tuni shekaru 50 da auduga da gyada aka riƙe Najeriya tun lokacin turawan mulkin mallaka. Yau ina auduga, yau ina gyada. Wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami Allah fa azaqaha Allahu libas al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Ubangiji ta'ala yana ɗanɗana wa mutane sakamakon kafircewar ni'ima, sai Ubangiji ta'ala ya ɗanɗana musu azaba. Inda suna cikin zaman lafiya sai ya kawo musu tsoro da zaman ɗarɗar. Daga nan za ka yi tafiya zuwa gari kaza kilomita 100 kana jin tsoron me zai faru a hanya. Wanda ko da sai bayan lisha'i Direba zai tuka mota daga Maiduguri zuwa Kano, ko daga Kano zuwa Maiduguri, ko daga Kano zuwa Sokoto cikin kwanciyar rai, in barci ya kama shi ya tsaya shi da fasinja a hanyar su yi bacci. Yanzu fa Allah ya canza abin gaba ɗaya sakamakon kafirce ma ni'imar Ubangiji, sakamakon rashin bin umarnin Allah. To duk lokacin da bijire ma Allah yayi yawa, to haka ba a jin daɗin ni'ima, ko da akwai ta sai Allah ya fice ta a neme ta a rasa. Zalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa al-kafur. Sai ce
وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. وقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Allah ce wa ja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha, sai muka sanya tazarar da ke tsakaninsu da alkaryun da muka sanya musu albarka, sai muka sanya quran, an samu waɗansu alkaryu a tsakiyarsu, zahiratan waɗanda suke cikin sahara, wanda ba su da gine-gine, wato galibi tent suke yi, waɗanda ba su da itace ko kurmi ɗin nan da daji. Quran zahira wato alkaryu da suke zahiri a sarari. Abin nufi tun da Saba tana ƙasar Yaman ne, idan ka taho daga ƙasar Yaman zaka je ƙasar Sham, sai ka wuce da ta Jaziratul Arabiyya, tsibirin Larabawa, inda Makka suke, inda Madina suke, ko ka ce wannan nahiya dai ta ƙasar Saudiya ta yau, wanda yake Sahara ce. To Allah ke ba da labarin tazarar da ke tsakanin Yaman zuwa Baitul Maqdis ko zuwa ƙasar Sham, a tsakiyar wannan sai muka sa quran zahiratan, wata alƙarya da garurukan ta suke a sarari. An fahimta ko? Wa qaddarna fiha sayr, ko ma kaddara musu zangon tafiya da ke tsakanin wannan ratan wuri na in sun tashi daga Yaman zuwa Baitul Maqdis. Kowane gari za su tsaya, sun san inda ya kamata su yi barcin rana, sun san inda ya kamata dare su kwanta. Wurin fili ne, sahara ne, ba namun daji, ballantana su samu tsoro a ciki. Duk Allah yana nuna irin ni'imar da ya musu a da. Waja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha quran zahiratan wa qaddarna fiha as-sayr, muka kaddara musu tsarin tafiya a cikin wannan ratan tafiya. Muka ce da su siru fiha layaliya wa ayyaman aminin, ku tafi ko cikin dare ko cikin yini, aminina kuna amintattu, ba wanda zai tsare ku ya muku fashi da makami, ba wanda zai razana da ku, ba wanda zai firgitar da ku. Duk wannan cikon ni'imar da Allah ke nuna wa yayawa waɗancan mutane kenan. Amma duk da haka ba su yarda da wannan ni'ima ba. Faqalu, sai suka ce rabbana, ya ubangijin mu, ba'id baina asfarina, ne san ta zangon tafiyar da ke tsakanin mu mana. Ai wannan yayi kaɗan. Wai abin da yasa kar ka ɗauka cewa wai me yasa suke nema ne a nesan ta zangon tafiyar, wai suna son dan mawadata su sha bamban da talakawa. Dan idan tafiya ta yi nisa dole sai da raƙumi a da, dan mutum yana da jaki ko doki ba zai kai labari ba. Raƙumi ne zai iya tafiya cikin sahara har kwana 20 ba tare da ya buƙaci ruwan sha ba, amma doki ba zai iya jurewa wannan ba. Ya Allah, mai yadda tafiya ta zama nesa da yawa, da a ga waye zai iya kaiwa gaci, waye ba zai kai gaci ba. Allah ce wa zalamu anfusahum, suka zalunci kawunan su sakamakon kafircewa ni'imar Ubangiji. Dai idan Allah baka ni'ima sai kai godiya, ba girman kai za ka yi ba. Faja'alnahum ahadith, sai muka mayar da su labari irin wanda ake hira da shi a dandali. Wa mazzaqnahum kullu mumazzaq, muka wato ainihin muka halakar da su matuƙar halakarwa, muka wato nike su matuƙar nikewa. Inna fi zalika laayatin, lalle a cikin wannan akwai ayoyi masu jan hankali, li kulli sabbarin shakur, ga dukkan wani mai jimirin haƙuri wajen biyar Allah da kuma godiya ga Allah wajen yi masa bauta shi kadai.
ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك وربك على كل شيء حفيظ.
ولقد صدق عليهم إبليس ظنه حقيقة إبليس ya riga ya gaskata zatonsa tattare da su. Zaton da yi na cewa zai iya cin galaba a kansu ya halakar da su, wannan zato ya gaskata tun daga shi sun bi shi, fattaba'uhu, sun yi da'a ga Iblis, illa fariqan min almu'minin, sai kaɗan ne daga ciki ko wani yanki daga cikin mummunai su ne Iblis baya da iko a kansu, ballantana su ansa kururuwarsa. Inna ibadi laysa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka min al-ghawin. Haka Allah ce bayina zababbu, kai Iblis baka da iko a kansu na jan su zuwa ga ramin halaka, sai dai wanda suka bi ka cikin batattu kawai. Wa ma kana lahu alaihim min sultanin, shi Iblis baya da wata hujja a kansu. Abinda ake nufi da sultan, hujja ko dalili da ya gabatar musu kan mugunyar hanyar da suka zaba, bai ba su dalili ko hujja ba. Ko kuma ma kana lahum alaihim min sultan, ya zanto abinda ake nufi da sultan ƙarfi, ai shaitan ba zuwa ya kama su da ƙarfi ya tursasa su ba cewa sai sun bubata. Abin da shaitan yake kawai kawatawa, zayyana lahum shaytanu a'malahum, tazyin ne aikin sa, amma ba kawai mutum yake bai daura masa igiya ya ja shi inda ake kiɗa ce dole sai ka taka rawa, ko ya ja shi gidan sinima ce dole sai ka je ka kalla, ko ya ja shi gidan mata ce dole sai ka yi fasikanci. Duk wanda yawa Iblis wannan yayi wa Iblis ƙarya, kuma Iblis zai kare kansa gobe kiyama. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin. Sai ba da ƙarfi ne amfani ba na ja ku zuwa ga barna, illa an da'autukum, kira ne ne kururuwa, fastajabtum li, sai kuka ansa. Fala talumuni wa lumu anfusakum, kar ku zarge ni, ku zargi kawunan ku. Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi. A yau dai ni da ku duk mun zama kasassu, ni ba zan iya taimaka muku ba, kuma ba za ku iya taimaka mun ba. Da'ufa talib wal matlub kenan. Yace inni kafartu bima ashraktumuni min qabl wa inna adh-dhalimina lahum azabun alim. Allah tsare mu. Shine Allah ke cewa wa ma kana lahu alaihim min sultanin, Iblis ba ya da wata hujja da ya gabatar musu, ko ka ce Iblis ba da ƙarfi ya kama sai tankwara su ba bisa gaban aikin barna. Illa li na'lama, sai dai mun jarrabe su dan mu bayyanar da man yu'minu bil akhirati, wane ne ke yin imani da lahira imani na gaske, wannan ba zai ansa kururuwa shaidan ko kawatawa shaidan ga aikin barna ba. Mimman huwa minha fi shak, a gane shi daga wanda shi yana da shakka game da tashin kiyama, wannan shine zai ansa kururuwa shaidan ko ya ribaci abin da shaidan ya masa, wato ya zanto ya ansa kawatawar da ya masa kenan. Wa rabbuka ala kulli shay'in Hafiz, Ubangijinka mai bin diddigi ne kan komai, mai kiyaye kowane irin al'amari ne, ba abin da ke fakuwa gare shi.
قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير. ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير.
Ubangiji ce qul ud'u allazina za'amtum min dunillah, qul ka fada ka ce ud'u allazina za'amtum min dunillah, ku masu shirka ku kirawo waɗanda kuke riya cewa ababen bauta ne min dunillahi ba Allah ba. Ku kirawo waɗanda kuke ganin a iya kiran sunansu har su ansawa wani mutum bukatarsa wanda ba Allah ba. In ma kun kira su, la yamlikuna mithqala zarratin fis samawati, ba sa iya mallakar gwargwadon nauyin ƙwayar komayya ko ƙwayar zarra fis samawati cikin sama wala fil ardi ko cikin ƙasa. Ba sa iya mallakar sa istiqlalan, ya zanto nasu ne halan malak.
Wa ma lahum fihi ma min shirkin, kuma cikin sama da ƙasa ba su da tarayya tare da Allah wajen mallakar wannan. Wa ma lahu minhum min zahir, kuma cikin su daga cikin su ba wanda yake mataimaki ga Allah wajen mallakar sama ko ƙasa. Me ya rage? Sai ku ce wani na shiga wajen Allah. Mun yadda baya da mallakar wani abu a sama ko ƙasa shi kadai. Mun yadda ba kamfani suka yi da Allah ba wajen mallakar aljanna ko wani abu cikin sama ko ƙasa. Mun yadda ba shi ya taimakawa Allah ba, Allah ya samu, Allah shi kadai yayi. To amma abin da ya rage mana shine wane yana da shiga a wurin Allah, bari mu bi shi sai ya kai mu wurin Allah din. To wannan kuma shine sai Allah ya rushe shi a aya ta gaba, wala tanfa'u shafa'atu indahu, ceto ko beli baya amfani a wurin Allah illa liman azina lahu, sai ga wanda Allah ya yi masa izini din, ya ce je ka ceto wani. In ya je ya ceto wani kuma wannan sai in Allah ya tafi shi, in bai da shi ba sai ya kamo shi zai kai shi aljanna, sai a ce dakata wannan ban da shi. Ka ɗauko biyar a ce ɗaya ne ya cancanta, hudun duk mayar da su ba su cancanta ba. Manzon Allah da kansa cikin hadisin Bukhari da Muslim zai tattaro waɗansu mutane ya kai su sha daga tafkin Alkausara, ya tattaro su yana cewa al'ummata ne, al'ummata ne. Mala'iku su dakatar su ce banda waɗannan. Annabi na cewa al'ummata ne, aka ce baka san me suka yi ba bayan ka, ghayyaru ba'daka wa baddalu, bayan ka bar duniya sun musanya addini, sun kawo budoyi da kake-kake sun cusa cikin addini. Sai manzon Allah ce haka aka yi, a ce haka, sai ce fasuhuqan fasuhuqan fasuhuqa, a nesantar da su, a nesantar da su, a nesantar da su. To manzon Allah zai kamo wadansu kina mayar da su. Wa amma duk da haka ko wani mutum zai sa mutane a babbar rigarsa 70,000 ya je wuce kai su aljanna, ya sake tahowa 70,000, ko ina ma za a samu riga a rannan? Allah ya ce wa laqad ji'tumuna furada, kowa tsarara zai tashi fa. Farkon wanda za a tawa tufafi shine Annabi Ibrahim. Ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, kun zo mana daidai kamar yadda muka halicce ku farkon al'amari. Manzo Allah ce innakum mahsuruna yawmal qiyamati hufatan uratan ghurla kama bada'na awwal khalqin nu'iduhu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin. Haka za a tashi kowa ranar tashin kiyama, kafa ba takalmi, ko hankici babu a jikinsa, ko dress babu a jikinsa, daidai da shayi da wanzami yi maka ya koma yadda yake. Kama bada'ana awwal khalqin nu'iduhu, irin yadda muka fara halitta haka za mu dawo da ita. Farkon wanda za a wato mafi Annabi Ibrahim. To wai a wannan ranar wai wanda wani da babbar riga da ke mutane a cikin babbar rigarsa, yo duk babbar rigar da aljihun ta ya kai ma a ɗauki jinjiri ɗaya ai ya zama katon aljihu. To balantana mutum 70,000 manya ina za mutum zai sa su? Amma wai sai hankalin mutum kuma duk yadda da irin wannan tatsuniyar, ce eh ai waliyan Allah ne, ai auliya ne. In ka ce ba haka ba ce kana gaba da waliyan Allah, eh wani baya son waliyan Allah kenan. Wala tanfa'u shafa'atu indahu, ceto baya amfani a wurin Allah illa liman azina la, sai ga wanda Allah ya masa izini ya ce zo. Kuma Allah baya yarda da wanda za a ceta sai in mutum ya je da tauhidi. Su masu ceto ba za su ceto kowa ba sai wanda Allah ya yarda da shi, bi dalilin qaulihi ta'ala wala yashfa'una illa liman irtada, ba za su ceto kowa da kowa ba sai wanda Allah ya yarda da shi. Wa hum min khashyatihi mushfiqun, suna kaffa kaffa su bayi masu ceto don tsoron Allah suke yi, sun san ni'ima ce ba su cewa cetowa ne, to ba yadda za su kamo wanda Allah bai ce kuma a ɗauko shi ba. Hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqqa wa huwa al-aliyyul kabir. Hatta idza fuzzi'a an qulubihim, har ya zuwa lokacin da za a gusar da tsoro daga cikin zukatansu, qalu sai su ce ma za qala rabbukum, mai Ubangijinku ya faɗa? Qalu sai sashin su ya ce alhaqqa, Ubangiji ya faɗi gaskiya, wa huwa al-aliyul kabir, Ubangiji shine al-aliyu maɗaukaki, al-kabir kuma babba, wato wanda ke cikakken iko. Wannan ƙarshen aya baka iya fahimtar sa sai ka koma hadisin cikin Bukhari, hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke bayanin siffan zuwa wahayi. Yace idan Ubangiji ta'ala yayi nufin ya zartar da wani al'amari a sama, zai yi wahayi zuwa ga mala'iku. Abin da mala'iku suke fara ji na cewa umarnin Allah na tafe, alamar umarnin na tafe, wani irin ƙara za su ji kamar ana jan sarƙa akan falalan dutse. Ka ji wani cas cas ɗin nan ana janta tana ƙara, abin da mala'iku za su ji kenan. Suna jin wannan sun san wahayin Allah ke zuwa, gaba ɗayan su sai su faɗi dan kaskantar da kai ga Ubangiji. Idan suka faɗi, farko wanda zai fara daga kai shine mala'ika Jibril. Allah ya yi masa wahayin abin da yake so.
Cewa to a yau wannan yinin kaza za ta faru, kaza za ta faru, kaza za ta faru, wani zai samu kaza, wani zai rasa kaza, wani zai ci riba, wani zai hasara, wani za a damfare shi, wani zai hadari. Haka Ubangiji zai kaddara komai da komai da ya kaddara a wannan yinin ya labarta mala'ika Jibril. Idan ya tashi sai mala'iku su tashi sauran, sai su ce ma za qala rabbukum, mai ubangijin ku ya faɗa? Haka za su tambaye mala'ika Jibril, tunda shine aminul wahyi. Qalu haka, ya ce Ubangiji ya faɗi gaskiya, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, sai ya labarta musu abin da Allah ya kaddara zai a wannan yinin. To sai mala'iku duka, mala'ikun sama ta bakwai sai su faɗa ta sama ta shida, na sama ta shida su faɗa ta biyar, na biyar na huɗu, na huɗu na uku, na uku na biyu, har zuwa ta sama ta ɗaya. Mala'ikun sama ta ɗaya sai su tattauna matsalar, eh yau Allah ya ba da labarin za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, dan gashi mala'ikun da suka isar mana da wannan wahayi. To a irin wannan tattaunawar sai su sauko sararin duniya har kan girgije wani lokaci suna yawo. Wajen tattaunawa da suke suna rabawa juna labari, ai za a yi kaza, yau wani zai mutu, wani kuma yau matarsa za ta haihu, wani kuma yau zai hadari, wani yau dan kabu kabu zai buge shi, wani yau za a yi kaza. Tattaunawar da mala'iku suke yi a tsakaninsu da juna, daidai wannan tattaunawar aljanu kuma a cikinsu akwai mustarqus sam'i, masu sato maganar mala'iku, ba a can cikin sama ba, a sararin saman duniya, lokacin da mala'iku ke kai kawo a sararin samaniya akan girgije. To shine Sufyan marwaitin hadisin ya ce wa mustariqus sam'i hakaza, ya ce su mustariqus sam'i masu sato wato labarin nan daga wajen mala'iku, ya ce haka suke. Sai ya nuni da tafin hannunsa, fa harrafaha wa baddada baina asabi'aha, baina asabi'iha, sai ya haka, wato haka mustariqus sam'i suke, wannan aljanne, wannan aljanne, wannan aljanne, wannan aljanne, wannan aljanne, wani kan wani, wani kan wani, na ƙarshe shi zai jiyo maganar, ya sato maganar, yana cin nasarar ya sato ya taho da ita. Wani lokacin idan ya je zai sato, dama akwai wato abin nan wato tauraro masu aman wuta da Allah ya tanadin su a sama, waɗanda ake jifan aljanu da shi, sai su zo su tarwatsa su, su karkashe na karkashewa. Wata rana su samu, wata rana ba su samu ba. Shine kake ganin da daddare wani lokaci wata irin tauraruwa ta wuce kamar an jeho wani abu, walai ya wuce. Wai da Hausa ke cewa taurariya mai wucewa, wai ganin ki ba alkhairi ba. Wannan irin aman wuta da tauraru ke kenan dan jifan aljanu idan sun yi ƙoƙarin jin wani sirri a sama. Wannan hadisi na nan cikin Bukhari. Har yanzu suna zuwa, shine zance mafi inganci, dan annabi ya faɗi wannan hadisin bayan an masa wahayi. Amma labarin da za su iya yadawa shine na wanda Allah din ya sanar da mala'iku na mutuwar wani ko faruwar wani. Amma a lokacin annabi da aka turo da wahayi, saƙon sallah, saƙon azumi, zakka, aikin haji, labarin adawa, samudawa, ba su isa su ji ba tun daga lokacin da Allah ya faɗa sai an kawo wa annabi. Duk wanda ya ji daga bakin annabi zai fara ji. A wannan lokacin ko sun je za su sato ba za su iya ba. Suka ce wa inna lamasna samaa fa wajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba wa inna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam'i faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Sai an riga mun yi ƙoƙarin mu hau sama yadda muka saba, sai muka samu an cika sama da wani irin tsaro, harasan tsaro shadidan mai tsanani, kamar wata ma'aikatar tsaro Ubangiji ya ajiye a sama, da tauraro da ke aman wuta. Shuhuba wato tauraro kenan waɗanda suke aman wuta, harasan shadidan wa shuhuba. Suka ce da can muna da wuraren zama, har zama muke mu shakata, amma yanzu duk wanda ya yunkurin ya ce zai sato magana sama to zai jan abin nan sa. To yasa dukkan abin da ya shafi gaibu wanda annabi ake so ya ji, ba mala'iku aka yi nufin sanarwa ba, annabi ne aka turowa, to wannan sai a turo mala'ika Jibril, kuma gaban shi mala'iku, bayan sa mala'iku, har ya kawo wa annabi. Liya'lama an qad ablagu risalati rabbihim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulli shay'in adada. Ai kafin wannan ce illa man ittara min rasulun fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Ana sa tsari gaba da shi da baya da shi. Wannan kan ba wani aljanna ya sai sata sai manzo Allah ya fara shi. Amma na faruwar duniya, saukar ruwan sama da meye, wannan aljanu na iya satowa wani lokaci, wani lokaci kuma su kasa. In sun sato kuma za su zo su baiwa bokaye labari, za su baiwa ɗan duba labari. Shi ke sa wani lokaci su faɗi gaskiya guda ɗaya. To shine Allah ke cewa hatta iza fuzzi'a an qulubihim, mala'iku za su faɗi ne a kwance warwar idan sun ji wahayin Allah, ba saboda jin tsoron Allah, Ba sa tashi hatta idza fuzzi'a an qulubihim, har sai an yaye tsoro ga barin zukatansu, sannan sai su tashi. Qalu, sai sashin su ya ce da sashi, ma za qala rabbukum, mai Ubangiji ya faɗa? Qalu al-haqqa, sai su ce ai Ubangiji ya faɗi gaskiya, su labarta ma juna. Wa huwa al-aliyul kabir, ai Ubangiji shine al-aliyu maɗaukaki, shine kuma al-kabir. Ina fata ko fahimci wannan. Dole sai an kulla alaka tsakanin ayar da wancan hadisin na cikin Bukhari kafin ma'anar ta fito. To sai Allah ce:
قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون.
Ubangiji ce kul, ka ce, man yarzuqukum minas samawati wal ardi, wane ne ke arzuta ku daga sama ko daga cikin ƙasa? Kul, ka ce, Allahu, Allah ne kaɗai mai arzutawa ko a sama ko a ƙasa. Dan abin da ya wuce a baya ya riga ya yanke hujja ga dukkan wani mai shirka. Duk wanda zaka roka, zaka roke shi ne dan tsammanin yana da akwai. To Allah ce la yamlikuna. Zaka ce to in ma ba mallakarsa ba ne shi kadai, kamfani suka hada da wani. To Allah ce malahum fihi ma min shirkin. Zaka ce to kuma kila ya taimaka wa wani ya samu, dan haka yana da ta cewa a wurin wani, wa malahum minhum min zahir. Zaka ce to yana da shiga, sai ce to kuma wannan sai da izinin Allah. Allah ya toshe kowace irin kafa. Shine Ibn al-Qayyim ke cewa wannan aya da ita ne aka toshe kowace irin kafa ta shirka, da ita ce aka yanke jijiyar itaciyar shirka gaba ɗaya, ya zanto ba ta da asali cikin kasa, malaha min qarar. Saboda menene? Duk abin da zaka roki wanda baya da shi ne, mallakar sama da kasa na Allah ne. Zaka roki wanda ba yi tarayya da ni ba, in abu naka ne kai kadai kana da ikon bayarwa, ko in kuna mallaka kai da wani, ko in ka taimakawa wani ya samu, ko kana da shiga wajen wani, to duk Allah ya kore wannan. Shetan ne ya ce shine kadai cewa ba mallakarsa ba ne, ya yarda shi wanda zaka roka din ba nashi ba ne, amma yana da shiga wajen Allah. To sai aka ce to wannan din ma ai ba zai je kai tsaye ba sai inda izini. To kaga yin arziki kake nema a duniya, shi wanda ka je wurinsa shi ma baya da sai da izini, yo kai ma ba za ka nemi izinin ba, samu izinin mana hannunka. To amma sai ka ɗauka cewa wai kai in ka roki Allah, Allah ba zai ansa ba, sai malamai su suka san abin da ake faɗa ma Allah. To ma'ana akwai wani yare wanda Allah ke ji baya jin sauran, sai malamai ne suka san wannan yaren, da haka suka ɓoye shi. Dan Allah akwai yaren da Allah baya ji a duniya? Abinda malami zai ce ma yana da wata addu'a a ɓoye, lakani, asiri, duk wannan barazana ce wallahi tallahi. Me za a roka? Ba ka ce kana bukatan arziki ko wadata ba? Ya Allah wadata ni, ba shikenan ba? Sai Allah ya zaba abin da zai wadata ka da shi, ko ya baka kuɗi, ko ya baka amfanin gona ko kaza. Kar ka ce kuɗi ko kayan gona, ya Allah wadata mu, ya Allah ba mu arziki, ba ka faɗi kalan arzikin ba, sai Allah ya zaba ma mai dace da kai. Haka addu'o'in Annabi suke sallallahu alaihi wasallam. As'aluka al-ghina, haka da Annabi zai ce ina roƙonka wadata. Kaga wannan wadatar in ta zuci Allah ya ga ta fi dacewa da kai, sai hana ka ko kwabo ya baka wadatar zuci. Ba shikenan ba, ba amma ka wadata ba. Sai dai kila kai a mahangarka ba wannan kake so ba, Allah ko tun ya riga ya ansa maka subhanahu wa ta'ala. To sai ka roka, idan ka ce ya Allah ba ni kaza, ya Allah ba na haihuwa, ya Ubangiji rufa min asiri, ya Allah ba ni sarakan kaza, Allah baya jin wannan yaran? To me kuma na asiri a ciki? Ai ba wani abu asiri. Duk inda ka ce asiri, to asihiru ne aka yi dabara aka ce asiri, tsafi. Asihiru ba tsafi kenan ba, to shine sai a ce asiri.
إن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ce kul, ka ce da su, yajma'u bainana rabbuna, Ubangiji zai hada tsakaninmu, thumma yaftahu bainana, sannan yayi hukunci tsakaninmu, bil haqqi, da gaskiya, hukunci na adalci, wa huwa al-fattahu al-alim, Allah shine al-fattahu mai hukunci, al-alim sannan kuma masani. Domin al-fathu yana zuwa da ma'anar hukunci a cikin Qur'ani, kamar da wancan yake cewa rabbana ftah bainana wa bain qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin, annabi Shu'aib kenan, cewa ya Ubangiji kai hukunci tsakaninmu da mutanenmu. Al-fathu kamar daga al-fataha ne, bi ma'ana al-qada, hukunci. Qul, ka ce da su, aruni allazina alhaqtum bihi shuraka kalla, ku nuna mun waɗanda kuka riskar da su a matsayin kishiyoyi ga Allah, har kuke ganin ya cancanta a kira su, a roƙa a wajen su, a rantse da sunan su. Ku nuna mun su in gan su, in ga isa su ko cancanta su. Kalla, ko dai ba wanda ya sai zama kishiya ga Allah.
Bal huwa Allahu al-aziz al-hakim, bal Allah shine al-aziz mabuwayi, sannan al-hakim kuma wanda yake mai hikima. Sannan Allah ce da manzansa, wa ma arsalnaka, da dai ba mu turo ka ba illa ka fatan linnasi, sai dan zuwa mutane gaba ɗayan su, bashiran wa nazira, kana mai bushara kana ko mai gargaɗi, walakinna aksaran nasi la ya'lamun, sai dai da yawan mutane fa ba su da masaniya game da haka. Kai ne annabin da aka taɓa turowa duniya gaba ɗayanta, amma in ba haka ba duk annabin da yake kafin ka ana masa iyaka da iyakacin mutanen da zai kira, amma kai duk duniya aka kira zuwa gare ka.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون.
Wa yaquluna, kafirai suna faɗa wai dan nesanta tashin kiyama, suna cewa mata hazal wa'du, yaushe ne alkawalin da kake mana na mutuwa da tashin kiyama ne zai zo, in kuntum sadiqina, inda gaske ne ku mu ne abin da kuke faɗa. Qul, kace da su, lakum mi'adu yawmin, kuna da alkawalin wani yini, la tastakhiruna anhu sa'atan, ba za ku nemi jinkirin ko da sa'a ɗaya ba ga barin zuwa yinin, wala tastaqdimun, ba kuma za ku gaggauto zuwansa ba ko da sa'a ɗaya. Kayyadajjen lokaci ne da Allah ya sa. Sai ce
وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
Wa qala allazina kafaru, waɗanda suka kafirta fa wai suka ce lan nu'mina bi hadha alquran, da kai mu ba za mu yi imani da wannan qur'ani ba, wala billazi bayna yadayhi, haka kuma ba za mu yi imani da abin da yake kafin sa ba. Duk wani littafi da aka saba saukarwa, Zabura ta Annabi Dawud ko At-Taura ta Annabi Musa ko Linjila ta Annabi Isa, duk wani littafi da aka taba saukarwa kafin Qur'ani ma ba mu yarda da shi ba. Haka kafiran Makka suka faɗa dan tsabar taurin kai da taurin kunne irin nasu. Sai Allah ce walau tara, ina ma za ka hango abin da zai faru, ina ma za a hasko maka majigi na abin da zai faru a kiyama. Idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim, yayin da azzalimai aka dakatar da su a wurin Ubangiji, yarji'u ba'dhum ila ba'd al-qawl, sashi na mayarwa da sashi jawabi, sashi na mayarwa da sashi zance. Yaqulu allazina stud'ifu, waɗanda aka raunana tunaninsu aka kaskantar da su, imma bayan sarki, imma muridan shehi, imma dukkan wani wanda aka rena masa tunani, aka rena masa hankali, aka kawo masa bid'a yana yi, aka kautar da shi daga sunnar annabi. Irin waɗanda aka raunana su, zaka ji sun faɗa lillazina stakbaru, ga waɗanda suka yi girman kai wajen karɓan gaskiya, za su ce wa shugabanninsu kenan, laula antum, wallahi wani ba dan ku ba, lakunna mu'minin, da mun yi imani, ku ne kuka hana mu imani, ku ne kuka katangance mu, kuka hana mu fahimci gaskiya, kuka ce kar mu saurari kowa sai ku, mun ba ku amanar kawunan kan cewa za ku dora ma kan qala Allahu qala Rasulullahi. Wannan shine abin da suka faɗa, tsammanin su hakan za su kuɓutar da su, su kuma ba za su ƙyale ba, su ma za su ba da jawabi, za su ce me?
قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين.
Qala allazina istakbaru, waɗanda suka yi girman kan karɓan gaskiya din, su manyan shugabannin kenan, sun san gaskiya ce amma sun yi girman kai ba za su karɓa ba. Sai su faɗa lillazina stud'ifu, dangane da masu raunin waɗanda aka rauna da tunaninsu ko hankalinsu, sai su ce da su anahnu sadadnakum anil huda, a yanzu mu ne ma muka kautar da ku daga barin gaskiya. Iz ja'akum, lokacin da gaskiya ta zo, ba da iz ja'akum, bayan gaskiya ta zo muku, bal kuntum mujrimin, dama can ku masu laifi ne, amma mu muka hana ku, mu muka ce ku bi gaskiya.
Yaushe ne muka faɗa muka ce kar ku bi gaskiya da wannan jimlar da wannan dirin kalmomin? Yaushe muka faɗa? Da haka za su kare kansu. To sai su ce
وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Wa qala allazina stud'ifu, su mabiya da aka raunana su suka ji sun faɗa lil ladzina istakbaru dangane da wanda suka yi girman kai, su ce da su bal makrul laili wan nahari, ai abin da ya faru makircin dare da rana ne irin naku, da safe ga abin da za ku faɗa mana, in dare yayi ga abin da za ku ce, ko hana mu sakat. Makru a larabci shine al-ihtiyal wal khadi'a, akan ce makara bi fulan yamkuru bihi, ana nufin ihtalahu wa khada'ahu, wato makirci shine yaudara ko kace dabara. Bal makarul layli, an yi idafa din su zuwa ga layli, wato saboda an goge harafi na zarf din da ke nuna zarfiya. Bal makarukum allazi taqumuna bihi bil layli wan nahari, ai abin da ya halakar da mu ya ja mu barna shine makircin ku da dabaru da kuke tai mana da wayo, kun ki faɗa mana gaskiya sai kwane kwane kuna ta mana dabara bil laili wan nahari, dare da rana. Iz ta'muruna an nakfura billahi, kuna ta umarta mu kafirce mu Ubangiji mu bijire masa, wa naj'al lahu andada, mu sanya masa kishiya da hujjar wasila da hujjar kama kafa ko tawassuli. Wa asarrun nadamata lamma ra'aw al'azab, Ubangiji ce wa asarrun nadamata, su dukan sun riga sun bayyanar da nadaman su. Asarru yana cikin af'alul adad, abin da ake nufi da af'alul adad a larabce kalmar da za ta nuna ma'anarta da kishiyarta kuma. Dan asarru yana zuwa da ma'anar sun sirranta, yana zuwa kuma da ma'anar sun bayyana, yana zuwa da ma'anar ikhfa al-ibda kenan. Wa asarrun nadamata, da haka sun bayyanar da nadama su a rannan asarari, su mabiyan da waɗanda aka bi, lamma ra'awul azab, yayin da suka ga azaba. Allah ce wa ja'alna al-aghlala, za mu sanya mari. Al-aghlal galibi malaman Hausa suna fassara shi da mari, to amma kuma mari galibi a kafa ake daura shi, wanda su al-ghillu a larabce ba a cewa abu gillu sai dukkan wani madauri da ya kamo hannu ya hada da wuya, ko ya kamo kafa ya hada da wuya ya daure. Daurin butar malam kenan. Ai wannan kan duk wanda aka wannan daurin ai ba zai kai labari ba. Yu'rafu al-mujrimuna bi simahum fa yu'khadhu bin nawasi wal aqdam, a kamo kafa a hada da nan kai a daure kenan. Ja'alna al-aghlala, kaga wato kafin a jefa mutum cikin wuta kenan fa za a yi masa wannan daurin. A'azana Allahu ajara. Sai mu sanya marifi a anaqil ladina kafaru, a wuyayen waɗanda suka kafirta, a wuyan su kenan. Hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, shin ana musu sakamako in ba abin da suka aikata ba? To wannan aya fa duk da cewa kashin bayan wanda take magana kansu kafiran Makka waɗanda suka yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma dukkan malaman tafsiri sun yi ittifaki, duk malaman usul fiqh sun yadda in banda wani ɓangare daga cikin mazhaban Shafi'iyya akan cewa al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Abinda za a lura faɗin ma'anar ayoyin ba suwa ayat ta sauka akan su ba. Abin nufi waɗanda ayat ta sauka a kansu su ne farkon ajin farko a cikin wannan ayar, banda su duk wanda ya maimaita aiki irin nasu har ya zuwa ranar tashin kiyama shi ma ya shiga cikin ayar. Dan kar wani ce yaya aya wadda ta sauka akan kafirai amma kana magana kan waɗansu mutane matakar abin da suke shirka ko bid'a amma suna furta kalmar shahada da bakin su. Nau'in aikin ake kallo ba waye yayi shi ba. Qur'ani baya sa suna illa nadiran. Duk kafiran Makka ɗin nan manya manya wa aka ambata in ba Abu Lahab ba? Amma Abu Jahal ba ambace shi ba cikin Qur'ani. Utba ibn Rabi'a da Shayba ibn Rabi'a, An-Nadr bin al-Harith ba wanda aka ambata. As bin Wa'il ba wanda aka ambata.
Tare da cewa ga irin ta'addancin su, ashe siffar ake kawowa dan ta zama riga, duk wanda ya sa ta masa daidai shi ma ya shiga ciki kenan. To kuma galibi abin da sako ga muna matsa lamba dangane da ɗariƙun sufanci, wallahi ba dan komai ba dan ƙoƙarin fahimtar da mutane. Dan abin da sufayen farko suka gina sufanci a kai, kamar yadda na faɗa, irin su Muhammad ibn, irin su Junaid ibn Muhammad al-Qawariri, ko Sahal bin Abdullah Tustari, ko Abdul Qadir al-Jilani, wallahi ba kan su sufayen yau suke ba. Waɗancan sufayen gaba ɗaya kan Qur'ani da hadisi suke. Me yasa ake sai musu sufaye rigar auduga da suke sawa dan gudun duniya? Amma sufayen baya da suka zo sai suka bambance ma, suka ce akwai shari'a akwai hakika, suka ce akwai ilimin baɗini akwai ilimin zahiri. Ku nan ba ku da su da yawa ko suna sirrantawa, amma mu da muke da su da yawa mun san me suke faɗa. Suna da'awar matsayi sama da na annabi. Zaka ji wali ya tashi ya ce khudna baharan waqafatil anbiya'u bi sahilihi, mun shiga cikin wani tekun da annabawa ma a gaba suka tsaya ba su isa su shiga ba. Me yake nuna wannan? Ka faɗi wannan kuma a ce duk karama ce, in ka ce ba haka ba sai a ce baka san waliyan Allah. Wane ne za a ce ya fi annabi sallallahu alaihi wasallam? Waye kai waye kamar ka? Waye san asali ya naka? Waye sami irin yabanka? Tunda Allah ya yabe ka, duka wanda ya ki kama ya gaba, ko wanda ya takara da kai, ballantana wanda ya ce ya ki ka. Haka matsayi yake na annaba, sai wani ya zo ce ya abin da su, to sai su ba mutum rufe, sai a ce ko da kaga babban malami na barna irin kaza, shi malami ne, ya san yadda zai yi fita. Ko kuma a ce wai idan ka da ya gani, amma a hakika ba haka al'amarin yake ba. Saboda akwai ilimin hakika, akwai ilimin shari'a su a tattare da su. Haka wani yake cewa ya rubba jauhari sirrin law abuhu bihi laqila li anta mimman ya abudul watana walastahalla rijalun muslimuna dami yarawna aqbaha ma ya'tunahu hasana. Yace akwai wani sirri a wurin su, su sufaye suna da wani sirri da za su bayyana shi, wai da an ce masa bautar gunki ke, wai da waɗansu musulmi ma sun halatta da jininsa, da zai bayyana sirrin, to ba zai bayyana ba. To ya bayyana mana mishi. To haka duk waɗannan maganganu suke, kuma suna nan ko cikin Jawahirul Ma'ani, ko cikin Yaqutatul Farida, ko cikin Ad-Durratul Kharida, sharhin Yaqutatul Farida, ko cikin Ifadatul Ahmadiyya. Duk wanda yake karanta littafan sufanci ya san wannan. To shi yasa muka ce dukkan wani littafi bayan littafin Allah yake, dukkan wani littafi bayan Bukhari, bayan Muslim, bayan Abu Dawud, bayan Nasa'i, bayan Tirmidhi, bayan Ibn Majah yake, bayan Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal yake, bayan Muwatta yake na Imam Malik. A bautar da mutane da waɗannan, a koyar da su su tukuna. Yaya mutane ba su san ayoyin Qur'ani ba su san hadisin Bukhari ba, za a koyar da su sufanci? Kai musu adalci? Ba kai musu adalci ba. Me annabi ya koyar? Tasawufanci ya koyar ko Qur'ani ko hadisi? Abinda annabi ya koyar Qur'ani da hadisi. To wannan ita ce gaskiyar da ba ta karɓan canji. A koyar da mutane Qur'ani da hadisi bisa ga fahimtar sahabbai da tabi'ai. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Mai tambayar farko yana cewa dangane da faɗin Allah ta'ala walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, ta yaya za a kira Allah da waɗannan sunaye? Dan na ji waɗansu malamai na fassara cewa ma'anar fad'uhu biha sai ka ce Allah Allah Allah, ko kuma ya latifu ya latifu ya latifu, ko ya rahmanu ya rahmanu ya rahmanu. Dan idan kayi haka shine kayi aiki da wannan ayar. Ubangiji ya faɗa cikin wannan aya da ke cikin suratul Araf, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'i sayujzauna ma kanu ya'malun. Allah na da sunaye mafiya kyawu, ku roƙe shi da su, ku ƙyale waɗanda suke yin shishigi ko suke kaucewa gaskiya cikin lamarin sunayen Allah, wannan Allah zai musu sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa. To idan ba manta ba, na sha faɗa mana cewa addu'a ya kasu kashi biyu, akwai du'a'u ibada, akwai kuma du'a'u mas'ala. Du'a'u ibada shine kiran Allah da waɗansu lafuzza dan yabansa ba dan roƙon wani abu wurinsa ba, kamar su la ilaha illallah wa da la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir, Kamar su subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kamar su la hawla wala quwwata illa billah, kamar su subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Wannan duk ana kiransa da suna addu'a, amma du'a bi ma'anar ibada, addu'a da ma'anar ibada, domin waɗannan lafuzza yaban Allah suke yi da tsarkake shi daga dukkan wata tawaya da siffanta shi da dukkan wata kamala, amma ciki ba abin da mutum ya roka. To irin wannan ana kiransa da suna du'a. Du'a kashi na biyu shine du'a mas'ala, abin da ya shafi roko, kamar mutum ya roki wadata, kamar mutum ya roki haihuwa, kamar mutum ya roki gafara, kamar mutum ya roki rahama, jin kai da sauran al'amura. Kaga duk wannan roko ne, to wannan shine ake kira du'a mas'ala. To wannan aya Allah ce walillahi al-asma'ul husna, Allah na da sunaye mafiya kyau, fad'uhu biha, ku roke shi da su. Kaga zai iya ɗaukar ma'anan fad'uhu biha, ku bautata mishi da su, sai zanto du'a ibada ake nufi. Ko fad'uhu biha, ku roke shi da su, sai zanto ma'anan du'a mas'ala ake nufi. To yaya za ka yi kai daidai ka yi aiki da sunna cikin wannan ayar, ka yi aiki da ita ba tare da kayi kuskuren fassara ba? Idan roko za ka yi da wannan aya, abin nufi sai ka karanta wani suna cikin sunayen Allah, sai ka ce ya Allah bismikallahu ko bismikar Rahman farhamni, ko bismikal ghafur faghfirli, ko bismikar Razzaq farzuqni. Ya Allah dan sunanka ar-razzaq ba na arziki, ya Allah dan sunanka ar-rahim ba ni rahama, ya Allah dan sunanka al-ghafur imun gafara, ya Allah dan sunanka al-aziz ka ƙarfafa ni. Kaga wannan ya zama kai ne du'a'u mas'ala, ka roki Allah da wannan sunan, kayi tawassuli, sai ya zanto ma'anar du'a din a nan tawassuli da wannan sunan. Kun fahimci wannan da kyau? Idan kuma za ka yi du'a ibada da shi, wato addu'a da ta ƙunshi roƙo da wato wannan addu'a da ta ƙunshi ibada da daga cikin waɗannan sunayen, to shine karanta su yadda suke a cikin Qur'ani ko cikin hadisi. Duk wanda ya karanta huwallahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanur rahim, huwallahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'min al-muhaimin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir subhanallahi amma yushrikun, huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahu al-asma'ul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul Hakim. Kaga nan adadi ne na sunayen asma'ullahi husna. To amma da ya karanta su me yake nufi? Yana nufin tilawan Qur'ani, yana nufin neman lada. Kaga ya zama du'a ibada dan ba wani abu ya roka ba. In bayan ya kammala ya ce Allah albarkacin abin da na karanta na sunayen nan naka, na zancen ka na Qur'ani, biya mun buƙata kaza, to ya hada abu biyu, yayi du'a ibada da su kuma yayi du'a mas'ala da su. To wannan shine dace da sunna. Amma kawai dan wannan aya ta zo sai ka zo ka ce Allahu Allahu Allahu, kana nufin kai du'a ibada da wannan ko kai du'a mas'ala da wannan ko alama wannan, ka saba koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin duk abin da muka faɗa cikin ansan mu muna da dalilai cikin Qur'ani ko hadisi da suka tabbatar da shi. Amma maganar ka cewa Allahu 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 ko ya Latifu ya Latifu ya Latifu, wannan baka da dalili ko cikin Qur'ani ko hadisi. Ita kuma ibada ba wai cewa ake ganin dama ba bari in yi haka ya dace, a'a ya shari'a ta ce ayi. Yaso da dama kwakwalwarka na tunanin abu ya dace, ka samu shari'a kuma ta ce bai dace ba. Kaga nan sai ka dakatar da kwakwalwarka gefe guda ka ba abin da shari'ar musulunci ta ce. Da haka shine abin da ya kamata dai mutum ya gino a kai. Kuma ba wanda zai ce wannan aya ta sauka ga annabi, annabi bai taɓa yin aiki da ita ba, ko sahabbansa ba su taɓa yin aiki da ita ba, har annabin ya kaura har sahabbai suka kaura ba su taɓa yin aiki da ita ba. To kaga idan muka ce mu koma zuwa ga tarihin annabin da tarihin sahabbai, mu gano tsakanin wannan fassarar da muka faɗa da fassarar abin da aka rubuto cikin tambaya wacce ce wadda take daidai, to na tabbatar cewa fassarar da muka faɗa ita ce take da goyon bayan maganar annabin kansa da aikinsa da ayyukan sahabbai. Amma wannan fassara da aka kawo ta Allahu Allahu ko ya Latifu ya Latifu ba ta da goyon bayan ko da aikin sahabi guda ɗaya. In ba haka ba kuma duka littattafai nan a zuba a gaban mu, Bukhari na nan, Muslim na nan, Abu Dawud na nan, Tirmidhi na nan. In maganganun sahabbai kake so, ba littafin hadisi da ke tara maganganun sahabbai irin littafin Al-Musannaf na Abdurrazzaq As-San'ani Ko al-Musannaf na Abubakar ibn Abi Shayba. Wannan fa'ida ce ɗaliban ilimi su riƙe ta. Duk wanda yake neman aqwalus sahaba kan wata mas'ala ta addini ya koma zuwa ga wannan musannafat din, musannaf na Abdurrazzaq as-San'ani ko musannaf na Abubakar ibn Abi Shayba ko littafin al-Muhalla bil Athar na Ibn Hazm az-Zahiri. Duk wannan su suka fi kowa tara maganganun sahabbai ko tabi'ai da fatawoyinsu kan mas'aloli na addini. To mu koma mu ga waye ya fassara wannan ayar da wannan batun. In mun gani sai mu duba sanadin mu ga ya inganta zuwa gare shi ko bai inganta ba. To wannan shine ilimi. Ilimi ba dabo ba ne ba, ilimi ko ba asiri ba ne, abu ne a fili ta yadda kowa zai ce ga hujja kawo zuwa karanta a gani. Allah gane da mu. Sannan yake cewa wai akwai wani mutum almajirai suna karatu a gidansa, sai yake musu tsawa yana cewa ku daina yin wannan karatun, karatun kuɗin nan baya da wani amfani, ya hana ni sakat. Me munin wannan kalmar? Wannan kalma kan mummuna ce. Duk mutumin da ake karatu kusa da gidansa ko ya ajiye almajirai a gidansa suna karatun Qur'ani, ai takaici ne ka ce wai Qur'ani ya matsanta maka. Wani irin imani kake da shi har Qur'ani ya dame ka? Wannan akwai matsala ƙwarai da gaske. Duk wanda yake wannan ya tabbatar kuskure yayi, sai ya ƙoƙarin ya tuba zuwa ga Allah, ya istighfari, Allah ya yafe masa. Kawai abin da aka ce shine idan mutum na jin barci ko na lokacin hutunsa, kai kuma kar ka je daidai inda yake kace dole sai kai masa karatu. Amma ba lokacin barci ba, ba lokacin hutu ba, ai kai albarka ne ma ka saurari alqur'ani, albarka ne ka samu wanda zai karantar da Qur'ani a gidanka, ko a cikin sallah ko a wajen sallah. Amma kai mai karatu ko ba ce ba ka je ka matsanta wa mutane daidai inda suke wurin hutunsu, kowa ya riƙe daidai matsayinsa. Allah gane da mu. Wannan kuma yake cewa akwai mutanen da suke cewa su Ahlus sunna ne, amma kuma zaka ga dandanan suna gaggawar wato zaka kuma suna zuwa wajen ko mai bokanci. Wannan ba Ahlus sunna ba ne ba kenan. Domin duk Ahlus sunna ba zai je wurin boka ko kuma dan duba ba ko malamin duba. Dan manzo Allah ce duk wanda ya je wurin malamin duba ba za a karɓi sallarsa ba ta kwana 40. A wani hadisin ya ce duk wanda ya je wurin malamin duba ko boka ya tambaye shi wani abu ya gaskata hito ya kafircewa abin da aka sokarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga abu ne mai hadari ƙwarai da gaske. Domin shi malamin duba ko kowa yake da Allah cikin abin da Allah ne kaɗai yake banta da shi, shine ilimin gaibu. Wani mutum ne da yake nema ya allantar da kansa, sai ya zanto zuwa wurinsa kamar ka daure masa gindi ya zama Allah kenan. To wannan shine hadarin da ke ciki. Da haka lalle a kiyaye zuwa wajen wato abin nan bokaye. Wannan kuma wata takarda ce da ake cewa an sha yaɗa ta ko da turanci ko da Hausa sama da shekaru 20, cewa wani limamin Madina mai suna Sheikh Ahmad wai shine ya faɗe ta cewa ya yi mafarki an nuna masa a wani dare wajen mutum dubu nawa sun mutu, to amma ga wannan takardar duk wanda ya raba ta a arzikinsa zai yadu, zai yi kaza, zai kaza, dukkan wanda ya wulakantar da ita kuma zai talauce. Ina jin kun sha jin labarin ta da turanci da abin nan, kuma cewa wai duk wanda ya yaga ta, wai wani ya taba zuwa ya raba ta kofi ya yi photostat ya raba ya samu arziki, wani kuma an taɓa bashi ita sai ya ninke sai ya sa a cikin durowa ɗinsa, shi kuma sai ya mutu. Da haka dai ana razanar da duk wanda takardar ta je hannunsa ya yi ƙoƙari ya photostat ya raba don ya samu arziki. In ba haka ba kuma in ya wulaƙanta ta to nan take zai faɗi ya mutu ko kuma zai talauce a neme shi a rasa. Kun ganta fa, ita ce wannan. Kun gani, ita ce wannan fa, ita ce wannan. To ita ce wai duk wanda ya yaga ba zai kai labari ba. Duk kare ne marasa amfani. Allah gane da mu gaskiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.